أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi na wannan Allah mai alfarma mai girma, wanda muke sa ran shi su wanda mala'iku za su yi biyu kuma Allah ya sarki da girma a wurinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, fuskar malam da zai gabatar sananniya ce a cikin kowa, illa dai a sake faɗa wanda suka manta tuna, wanda kuma ba su sani ba su sani. A yanzu haka muna tare da ɗaya cikin malamanmu, Sheikh Adam Mahmud Sharaɗa, wanda shi ne chief imam na wannan masallacin namu. An fi sani da masallacin Malam Ado ko? To ga malam. Wasu kuma sun fi sani da shi masallacin Gada Sallah. To nan ne dai masallacin insha Allah ta'ala. Malam zai tattauna mana a yau ranar 8 ga watan Ramadan, hijira na 1400.
Tara.
1000.
Tara, tara, yau tara.
Yawwa. Da wani tara ba ko yau tara ga wata, wanda ya daidai da watan uku na sha yawwa, hijira 2020, ko kuma 1446, wanda ya daidai da 2025. Malam zai tattauna mana kan al-mas'uliyya fil islam, wato nauye-nauye da suke kan mace a musulunci. Wannan lacca ta kusa zalla. Abin da muke so da ku, iyayenmu da yayyenmu, ku shiru zai su kawai. A samu abin rubutu, an yi wata fa'ida da za a iya rikewa ba a rubuta. A samu abin rubutu da kuma za a yi tambaya mutum ya rubuta, wani kuma zai iya rubuta ba da za a fara lokacin tambaya. Amma abin da muke so shi ne a yi shiru a saurari malam. In Allah ya so da za a fa'idanta da yawa. Wanda muke sa ran kuma wanda ya koma wurin su gidaje sai kuma fa'idantar da su. Muna roƙon Allah ya kuma sarki ya ba da jagora da ikhlasi a maganganunsa da ayyukansa, kuma Allah ya da daidai. Mu kuma ya sanya wasu wanda za mu ji daidai ne, mu kuma aiki da daidai insha Allah. Allah ya yi wa da taimako ba tare da jan lokaci ba a malam bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya shirye mu zuwa ga musulunci, ya kuma datar da mu da imani da manzon Allah, sannan kuma ya ba mu lafiya da hankali da kuma rarar lokaci, ya kaddara mu cikin waɗanda za su ga wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan, a yayin da waɗansu tuni sun gabata zuwa masaukinsu na ƙarshe. Amma mu bisa dacewa ta Allah sai gashi Allah ya azarta mu. Wannan babbar baiwa ce, falala ce. Abin da yake kanmu shine yaya za mu ci moriya na wannan lokaci mai alfarma mai falala, mu rabauta da wasu ihsani da wasu falala da wasu baye-baye da Allah ta'ala yake a cikin wannan wata. To Allah ya azurta mu da biyayya ga shi. Allah kuma ya ba mu yin aiki don Allah, mu yi don shi, mu samu ladan abin da muka aikata. Allah ta'ala kuma ya sanya mana abin da za mu tattauna a mizanin mu na gobe lahira, ya sanya ya zama mana jin daɗi da farin ciki da walwala a kwanciya ta kabari. To bayan wannan, shi farko dai samun dama ka tsinci kanka ba ƙaramin abu ba ne ba. Sannan kuma irin halartar gurare inda za a faɗi Allah, a faɗi ma'aikin Allah, a faɗi hukunce-hukunce na shari'a, me Allah yake so, me baya so, a faɗa wa mutum me nauyinsa a nan duniya, Me ya zo yi, sannan daga ina yake, sannan ina zai koma a gobe alkiyama. To idan ka tsinci kanka daga cikin waɗanda suke halarta irin wannan zaman makin, to ba da kuɗi ka saya ba, ba da ƙarfi ba, da dabara ba, Allah ne ya datar da kai. Akwai abin da Allah yake nufi da kai na alkhairi, saboda shi ka'idar Allah ce, idan yana so ya sa ka a aljanna sai ya sauƙaƙe maka hanya ta zuwa aljanna. Idan kuma aka san haka ne ma sai a sauƙaƙe maka waccan hanyar. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, fa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wannan wanda yake yayi rowar abin da Allah ya bashi na ni'ima, ya ƙaryata wato abin da yake na kyakkyawa, sai Allah ya sauƙaƙe masa ayyuka irin na 'yan wuta, sai kuma kaga ya je yayi, ya game da ƙaddararsa. To sannan kafin wannan kuma aya da ta zo kafinta, wanda shi kuma Allah ta'ala yake nufinsa da alkhairi, fasanu yassiruhu lil yusra, sai ya sauƙaƙe masa gurare na samun aljanna dan ya bashi lada, sai ya kaɗa shi wannan gurin. To wani lokaci kuma wani idan ya zo irin gurin ma, idan Allah bai nufe shi da alkhairi ba, sai a janye shi, ba zai iya yi ba, sai Allah ya kaɗar da hankalinsa ya tafi can, tunda Allah baya nufinsa, ya riƙe shi da baiwa. Kamar yadda a bai'atul Ridwan mun ga yadda aka yi bai'a ɗin nan, Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Su 1500 duk Allah ya ce ya yarda da su, yan aljanna ne. Amma a cikinsu akwai wani mutum ɗaya wanda shi haka kurin ya ce raƙuminsa zai tafi nema, ya tafi neman raƙumi, bai wa annabi bai'a ba. Kaga yanzu baya cikin wannan. Ƙaddarar wace ta kaɗe shi? Ƙaddarar Allah aka kaɗe shi, baya ciki. To daga cikin malamai suka ce wannan mutumin munafiki ne, a zuciyarsa baya nufin Allah. Shi yasa idan baka da ikhlasi, baka yin abu dan Allah, kana yi ne da wata manufa, to da yawan irin gurare na samun dacewa da samun yardar Allah, ko da an zo an taru kai, Allah sai ya tsame ka, ya fitar da kai, wani abu ya ɗauke maka hankali, a kaɗa ka can. To haka ma a gurare da yawa, fagage da dama, akwai sanda Allah ta'ala ya ce famalakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Su ma sai da aka je Uhudu, da za a taso da Bani Sulaim da wata kabila daban, za su gabza akan wasu da suka ce su gida za su koma, ba za su taya annabi yaki ba. Allah ya ce musu, me kuke damun kanku? Allah ne ya kaɗe su, Allah ne ya kore su. Sun fito tare amma kuma ba za su yi abin ba, Allah ya kore su saboda baya nufin ya ba su wannan ladan. To idan ka ga ka tsinci kanka a irin wannan gurin, to dacewa ce. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake nufin alkhairi da shi sai ya fahimtar da shi a cikin addini. To Allah ya sa mu dace. To sannan abu na gaba a gurguje, idan muka ce mas'uliyatul mar'a fil islam, mas'uliyatul mar'a fil islam, nauye-nauyen da ke kan mace a musulunci, ai ina jin zai wahala idan da wani maudu'i wanda zai yi nauyi da kaifi da zaƙi da kuma wanda ake buƙatarsa, ake ƙishirwarsa, kamar yadda kifi ke buƙatar ruwa don ya rayu, ko kuma kamar yadda kai kake buƙatar kai don ka rayu, tunda in ba ka da kai ai babu kai ko? Wanda da aka harbe shi akai ai ya mutu ko? To yadda kake buƙatar kai a jikinka, yadda jikinka gangar jiki take buƙatar kai, haka mace take buƙatar wannan matsalar. Me nauyinta? Saboda su mata, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar a ayoyi da dama, girmansu a duniya gaba ɗaya, duniya ta da da ta yanzu da ta nan gaba, har duniya ta tashi, ba ƙarami ba ne. Saboda duk wanda ka gani asalinsa mace ce, ita ta haife shi, kowaye shi. Sannan kuma mace duk inda take, in ma dai uwa ce, in ma dai ‘yar wani ce, in ma dai matar wani ce, in ma ‘yar uwar wani ce, ba sama da haka. Mace a matsayin uwa, mace a matsayin ‘ya, mace a matsayin ‘yar uwa, mace a matsayin matar aure, ba sama da haka. To sannan kuma rashin su ko rashin gyaruwarsu lalacewar duniya ne, gyaruwarsu kuma gyaruwar duniya ne, kaskantar da su kuma kaskantar da rayuwa ne gaba ɗaya, ɗaukakar su kuma ɗaukakar rayuwa ce. Haka ka'ida take, haka Allah ta'ala ya hukunta. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, Adam alaihi salam.
Wa khalaqa minha, ya halitta daga wannan ranta Adam, zaujaha, matarsa Hawwa'u kenan. Kaga asalin halitta Adam, daga jikin Adam aka halitta Hawwa'u. To daga jikin Adam da Hawwa'u kuma su biyu, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah sai ya yada mazaje da yawa da mataye da yawa daga jikin Adam da Hawwa. Allah ya yada wannan. To sannan bayan wannan, kaga ana halittar Adam, a sunnar Allah Adam ba zai haihu ba, mace ce za ta haihu. Saboda Allah ta'ala ya kaddar zai yaɗa mutane maza da mata, ‘yan Adam, ‘ya'yan Adam. To sai Allah ya halicci kuma Hawwa'u daga ƙashi na haƙarƙari na Adam alaihi salam. To daga nan ne kuma aka yaɗu ga mu an muka zo nan. Zurriyata man hamalna ma'anu, irin ragowar zuriyar da suka rayu bayan an yi ɗufana, Nuhu alaihi salam ya sauka a jirginsa. To rayuwa ta mace, idan muka lura girmanta a da can al'ummatan da suka gabata da kuma yanzu, gaskiya tana da faɗi. Amma a ɗan shimfiɗa ta tarihi kaɗan kafin mu zo meye mas'uliya, akwai wata mas'uliya ƙwaya ɗaya mafi girma wacce babu sama da ita akan mas'uliyar mace. Duk sauran mas'uliya mutammimatu ne, za su cika wannan mas'uliyar ne. In nace mas'uliya, nauyi, akwai wani nauyi ƙwaya ɗaya wanda wannan nauyin duk wani sauran nauyi zai biyo bayan wannan nauyin ne. To amma kafin sannan, idan muka ɗan shimfiɗa tabarma ta tarihi, za mu ga cewar tun kafin wannan al'ummar, al'ummatai da suka gabata, akwai mata da suka fita zakka, duk da cewa Allah ta'ala ya fifita jinsi na maza akan jinsin mata. Jinsi ba fa ɗaiɗaiku ba, jinsi. A ɗaiɗaiku mata da yawa sun fi wasu mazajen albarka. A ɗaiɗaiku mata da yawa sun fi wasu mazajen daraja. A ɗaiɗaiku mata da yawa sai sun shiga aljanna wasu mazajen za su shiga. A ɗaiɗaiku za ka ga wasu matan da yawa alheransu a nan duniya in suka zo gu alheri ya zo. Akwai wasu mazan da yawa in suka zo gu sharri ne ya zo. Ai a ɗaiɗaiku haka ne ko? To ina magana jinsi. In aka ce jinsi, ba abin da jinsin ya ƙunsa ba. A jinsance, jinsin namiji Allah ya fifita shi a jinsin mace a jinsance. Amma idan a ɗaiɗaiku ne, mata da yawa sun wa maza da yawa fintinkau. In ka je asibitoci za ka shaida haka, za ka ga likitoci mata. In ka je jami'o'i za ka ga haka, za ka ga lakcarori mata. Idan akwai 'yan kasuwa mata. Idan a ɓangaren addini ne kuma, bari mu dawo mu yi kallo. A'a, wanda Allah ta'ala ya ambaci sunanta a Alƙur'ani, Maryam, ai mace ce. Kaga akwai sura ma guda, suratu Maryam, kuma wannan ta keta sa'a. Inna Allah hasdafaki wa tahharaki wasdafaki ala nisa'il alamina. Wannan ba ta da sa'a a matan zamaninta. To amma asalin Maryam a madubi na tarihi, sanda Imran ya zauna, Allah bai albarkace shi da ɗa ba, bai ba shi kyautar ɗa ba, bai da haihuwa a lokacin. Haka ya haƙura. Amma sanda son haihuwa ya ƙara taso masa, ita matar Imran, sanda son haihuwa ya taso mata, sai da ta ga wata tsuntsuwa ta zo tana yin ɗura ga ɗaya tsuntsuwar, wata tsuntsuwa tana yi wa ‘yarta ɗura, sai ta ga dama tana da bebi ita ma ta riƙa bata nono, tana da bebi. To a nan sai son haihuwa ya taso. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. A take ta ce, to Allah, ina roƙonka ka bani ɗa, abinda duk zaka bani ni kuma zan sanya shi ba zai aikin komai a duniya ba sai bautarka kawai. Shine bakancan da ne bakance, Allah in ka ban ɗa ba zai komai ba sai bautarka, ba zan sa shi aikin komai ba. Ta wannan bakancan, Allah ka karɓar min wannan addu'a. To sanda ta yi wannan, Allah sai ya karɓa. Da ya karɓa, tana nan sai ta samu juna biyu. Da ta tashi haihuwa, ita namiji da ta yi buri don ya je ta wannan bautar, ta farragar da shi ga bauta kawai. Sai kuma ta samu mace, sai ta samu Maryam. Ita ce Maryam jaririyar. To sanda ta same ta a lokacin ta ce, rabbi inni wada'tuha unsa, Allah gani na haife ta amma mace, ga kuma bakancan da nai cewa zan sa shi ta bautarka, ba zan sa shi aikin komai ba. Ta ce kuma walaysa dhakaru kal unsa, jinsin kuma namiji ba kamar na mace ba ne.
Wa inni sammaituha Maryam, na raɗa wa jaririyata suna Maryam. Wa inni u'izuha bika, ina neman tsarinta da kai Allah, wa zurriyataha, da zurriyarta da za su zo, min ash-shaytanir rajim. To Allah sai ya karɓi addu'ar baban Maryam. Allah sai ya karɓa, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha. Allah ya tsiro da Maryam, ya taso da ita nabatan hasana, tsiro mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, sannan wanda ya raine ta kuma annabi ne. Kaga annabi wahayi ake masa, tarbiyyar annabi ai kaga ba zancen sai an masa darasi, wanda yake karɓa daga Allah. Wa kaffalaha Zakariya. To tunda Zakariya yake rainan Maryam, tun daga lokacin babarta ta cika bakance, ba ta komai, tana mihrab, gurin bauta a nan Sham, Palestine, Baitul Maqdis. A nan take ta bauta, take ta bauta. Dukkan sanda Zakariya ya shiga gurin Maryam, waje da inda hariska, sai ya samu wani arziki wanda ba lokacinsa ba ne, abinda ba a yayinsa na kayan abin marmari, sai ya ga Maryam tana cin wannan abu. Zai tambaye ta, anna ya Maryam, anna laki hada, daga ina kika samu wannan? Za ta ce daga Allah ne. To haka Maryam ta tafi ta samu karama. Karamar da ta samu shine Allah ta'ala ya huwace mata tsayin ibada, kafuwa cikin ibada ba tare da yankewa. Mafiya lokutan, mafiya yawan lokacinta, mafiya tsawon lokacinta duk ta tafi da su a wannan lokacin. To a nan ne kuma tana cikin irin wannan yanayin, karamomi suna bayyana a tare da ita. Sai kuma ta ga kawai wani ya shigo gurin, mutum namiji, fata matsala laha basharan sawiya, ya zo mata a matsayin namiji. Ita kuma tana gurin bautarsa. Ta ce masa ya ji tsoron Allah, ya fita ya ba ta guri, in dai shi mai jin tsoron Allah ne. Sai ya ce a'a, ta kwantar da hankalinta, shi ɗan aikin Allah ne. Li ahaba laki gulaman zakiya, zuwa ne in baki kyautar ɗa, kuma bata yi aure ba. To kaga mace budurwa a ce an zo ɗa za ta samu kuma Allah ne ya turo, kaga ta samu karama. Ashe Jibrilu alaihi salam. Haka sai yayi busa a cikin hannun rigarta, sai juna biyu kuma ya bayyana ga Maryam. To a nan ne kuma abu ya ci gaba, take ta tunanin ya za ta je wa mutane. Ga Ahlul kitabi Yahudawa ɗin nan suna ganin ta ta fita zakka a gun bautar Allah, to kuma yanzu ga juna biyu, da wace fuska za ta fuskanci mutane? Ba a san ta yi aure ba. Kaga wannan abin zai tsaya mata a rai, kullum tunaninta ta ya za ta ga mutane. To haka kuma fa ja ahal makadu ila jibi'in nakhl, haka naƙuda ta ja ta sanda lokacin haihuwa ya zo, ita kaɗai ta tafi tana jin kunya, ta tafi can gurin wani kututturen dabino a jeji, haka ta haife shi. To tunda ta haife shi ba wanda zai taimaka, amma haka mala'ika da izinin Allah ya kira ta ta ƙarƙashinta, ya faɗa mata katte bakin ciki, katte ɓacin rai. Gashi nan Allah zai sanya wani ruwa mai ɓuɓɓugowa da idon ruwa a ƙarƙashi, ta gyara ɗan. Haka ta gyara ɗan, ga jego irin kamar rashin ƙwari irin na wacce ta haihu. Kuma haka bishiyar dabino duk kaurinta ta iya kamawa ta girgiza, duk da kaurin bishiyar dabino, Allah ne ya huwace saboda ta bi Allah. To a ƙarshe dai ta zo da wannan jaririn tana goye da shi, kuma an yi mata ta ga ta ba mu san ta yi aure ba. Aka fare mata, ya ukta Haruna, ma kana abuki mar'i sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Gashi babanki mutum nagari, ba mummunan mutum ba, babanki kuma ba karuwa bace, ya za a yi haka ke ki zo da wannan abin kunya? Fa asharat ilai, kawai nuna shi tai, ba ta iya, sai ta nuna yaron jariri. Haka ya leko ya kalli kowa, suka yi ido huɗu da jama'a. Jaririn ya ce, inni Abdullah, ni da kuke gani na bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, kuma Allah ma ya ban littafi da kuke gani na a baya a zanin goyo. Waja'alani nabiyya, kuma ma annabi ya sa ni. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake Allah ya sa ni mai albarka. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu ayya wa barran bi walidati walam. Haka dai yayi kora duk wannan bayanin, suna ganin jinjiri. Ya gama bayani, kaga yanzu ya sauke mata nauyin yin bayanin ya akai, sai ya bayani. To wannan Maryam alaihi salam, Allah ta'ala ya ce, ya Maryam qunuti li rabbiki Wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Allah ya kira ta, ya ce ki yi sajada, ki yi alqanut, ibada wacce take ta kusancin Allah da biyayya ga Allah a daɗe kuma ane, shine alqanut. Wasjudi, ki riƙa sajada, warka'i ma'ar raki'in. To wannan ɗan misali ne kaɗan, namuzaj na daga abin da ya gabata na daga mata a irin Banu Isra'il. Maryam haka ta zo, Allah ta'ala ya bata wannan karama. Amma karamcin Maryam idan ka duba duka an ambace ta a cikin Alkur'ani, da me ta fice Allah ya ambace ta, don ka gano mas'uliya na mace, da me ta fice ta samu wannan karamar. Ya Maryam qunuti li rabbiki a alqanut wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ba da bautar Allah ba, to da bauta da nan ta kere wa sa'a, da bauta ne, ba da tara abin duniya ba. Gidajenta nawa, motocinta nawa, fatarta ta yi kyau, ta yi shafe-shafe, ta yi supplement, ta yi mai, ta yi duk ba da wannan ba ne, da kusantar Allah ne kawai. Saboda shi sha'anin Allah haka yake, ba abin da ma uridu minkum min rizqin, abin da yake hannunku ba abin da Allah zai ci da shi, ba surar ku yake kalla ba, ba jikin ku yake kalla ba, zukatanku da ayyukanku kawai. To ya kalli zuciyar Maryam, ya kalli ayyukan Maryam, sai ya bata wannan abu. To me za a nuna wa Allah na alfahari? Da za ku kangare ma gaba ɗaya, a ce duk duniya kowa zuciyarsa kamar ta Iblis ne, hakan ba zai rage Allah da kowa ba. Da za ku yi ɗa'a gaba ɗaya, a ce kowa zuciyarsa kamar ta annabi ce saboda tsoron Allah, hakan ba zai ƙara Allah kowa ba. Kaga Allah ta'ala ya gama wadata, ya wadata, wadatar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, wadata wacce ba ta ƙarewa, wadata wacce ba so mata aka yi ba, wadata ce dama azaliyan qat'iyyan, ba ta ƙarewa, ba ta da farko. Kaga wannan ita ce cikakkiyar wadata, haka sufofin Allah suke gaba ɗaya. To amma duk da haka sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. In kana so ka samu karamci da fifiko da tsere sa'a a gurin Allah, kimarka tsoron Allahnka kawai shi ne. Tsoron Allahnka kimarka a gurin Allah. Inna akramakum indallah atqakum. To wannan shi ya cancantawa Maryam samun wannan. To sai mu tsallako kuma ɗan kaɗan kenan a misalinta wanda suka gabata, sai wannan al'ummar. Idan muka zo ka wannan al'ummar a madubi na tarihi kafin mu zo mas'uliyatul mar'a, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya musulmin farko fa mace ce. Duk mazan nan da muke gani, wanda ya fara imani da manzon Allah mace ce. Kaga kenan ashe bayan saukar wahayi ga manzon Allah ta hanyar mala'ika Jibrilu, wanda ya fara imani da abin da ya sauka ga manzon Allah mace ce a duk duniya. Kaga wannan ya ishi mace mas'uliya mai girma. Khadija alaiha salam ita ta fara imani. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo daga garu Hira, bayan ya je mala'ika ya kawo masa, ya shaƙe shi, ya ce ikira. Wata 6 sanda ya yi ar-ru'ya as-saliha, mafarki na gari, in ya ga abu a mafarki, in ya farka sai ya gan shi kaman ketowar alfijir, abin haka yake afkuwa ba bambanci, kwabo da kwabo. Duk abin da annabi ya yi mafarki, in ya farka sai abin ya afku. Kaga alamar za a bashi mai annabta. Shi yasa mafarki na gari ya zama yanki ɗaya daga cikin yanki 46 na annabta. To wannan da ya zo ya je aka same shi, ikira ma ana biƙari fagaddani athaniya, ikira ma ana biƙari fagaddahu athalitha, ikira ma ana biƙari. Ya karɓo ikira bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikira wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Aya nawa kenan? To nubbi'a bi ikra, da wannan aka yi wa annabi annabta. Annabi ya samu annabta da wannan ayoyin ƙwaya nawa? Yanzu ya zama me? Annabi. Yanzu ya zama annabi. Amma da Allah tanadar sa yake, Allah yana tanadin sa ne, ya zama an cire masa san a gumaka da ahalin gumaka, an cire masa san ɗabi'o'i na jahiliya. Annabi baya waso tun yana yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai amana ne, annabi bai taɓa ƙarya ba, mai gaskiya ne, mai cika alkawari ne, mai girmama manya ne, ya fita daban gaba ɗaya, Allah yana tanadinsa. To amma saukar aya ƙwaya 5 an bashi mai kenan? Annabta. To da Allah da aka bashi annabta ya fara karɓar wahayi, gunwa ya fara dawowa? Ka gani mas'uliyatul mar'a. Ashe wahayin farko ma daga Allah Jibrilu ya kawo zuwa ga manzan Allah, manzan Allah kuma ya fara zuwa gawa, zuwa ga mace. Kaga girman kakki raina kanki. Dama duk iyayenku, duk iyayenmu ne gaba ɗaya, iyayen kowa ne.
Shi yasa ko a layi dole mu ce mata a fara yi mata ai mana daga baya, saboda kai ma babarka za ta je wani guri. Wanda kuma aka taɓa babarsa ya hauka hauka yake, ko ba haka ba? To babarka mace ce, wanda kuma ya ƙi ya takuru aka bi ta gun babarsa, ba an takure shi ba, dole ya takura, sai dai in ba yadda zai yi shiru kawai, ko akwai wanda zai wannan. To kuma idan aka ce an zartar da hukunci, ya zo zai faɗa, aka ce ai babarsa ce ta zartar, zai ƙara magana? To labari an gama kuma. To Annabi sai ya dawo gun Khadija, yana shigowa a firgice. Ku ga mas'uliya a nan gurin, a razane. Amma kalli mace, mas'uliya wacce ba duk namiji ma zai iya ɗauka ba. Amma tashin farko da ta gan shi, ta ce ya nutsu, yarta'idu qalbuhu, yarta'idu, zuciyarsa tana bugu bugu uku uku yake, ya razana sosai, ya kaman irin yayi gamo ɗin nan. Amma sai ta ce kai nutsu, kalla, ba gamo kai ba, la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai kaskantar da kai ba. Mace ce ta faɗa mai wannan, ta ce ka nutsu, Allah ba zai kaskantar da kai ba, saboda kai innaka latasilur rahima, ai kana sada zumunci, wa tuksibul ma'dum, wanda ba shi da shi kana ba shi, sannan kuma wa tahmilul kalla, wanda nauyi ya masa yawa kana sauke masa nauyin, sannan kuma wa tu'inu ala nawa'ibi haq, kana wato taimakon mutane akan duk wani nau'i na gaskiya, in dai ya keta ta gaban ka sai ka bi gaskiya. Sau wannan abubuwan Khadija ta lissafa masa. Abu na biyu kuma, kalle za ta ɗauke shi gurin likita, mace za ta ɗauki Annabi gun likita. In na ce likita ba na asibiti ba, likitan ruhi wanda yake da ilimi na littafin da Allah ya sauka. Haka ta kama hannunsa suka tafi gun Waraqatu bin Nawfal, wannan amminta ne, kada amiya, ya ma makance a lokacin, ya tsufa sosai. Khadija ta kai Annabi gurinsa, ta ce saurari ɗan ɗan uwanka, ɗan amminka, saurare shi ka ji abin da zai faɗa. Annabi ya fara yi masa bayani, kaji kaji abin da na gani, ina garo Hira na ga wata halitta ta zo, ga abin da ta ce min. Warakatu yana ji, shi kuma Waraka dama ya karanta littattafan da aka saukar kafin Alkur'ani, ya karanta, ya san zuwan Annabi. Duk da ya ji sai ya gano annabin ƙarshe ne ya bayyana, sai ya gano Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya fifice shi, kuma shi duniya take jira, daga shi an rufe annabta, daga shi kuma sai tashin alkiyama. Sai ya gano shi ne shugaban manzannai gaba ɗaya. Da Warakata ya gama jin wannan sai ya ce, duk Khadija tana tsaye, ita ta haɗa fa abin, ita ta ɗauko shi ta kawo shi nan don ya sami ilaj, ya samu waraka a gurin mai ilimin littafi. Kaga mace ta tafi gurin ahalin abin ta kai manzon Allah don ta nutsar da shi. To da ya gama wannan ya ce wa Annabi, dama a ce a matashi na ka sama, da sai na taimake ka taimako mai girma. Sai ce dama kuma a ce ina da rai, zan yi tsawon rai sanda mutanenka za su fitar da kai daga Makka sai ka yi hijira. Da kansa ya ce a wa mukurajiyahum, yanzu su za su fitar da ni, suna ce min al'aminu, suna ce min as-sadiqu, suna yabona, suna ban amanoninsu in ajje a gari, kowa so yake ya ganni, in hukunci ne sai a ce ni aka hukunta abin na nazartar an yadda, amma kuma za su kore ni. Sai ce ai ka sani, ma min ahad ja'a bi mithli ma ji'ita bihi illa udiya, a wata ruwayar illa udiya, babu wani mutum a cikin annabawa da ya zo da irin misalin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. Ka shirya, duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi gaba ake yi da shi. Wannan gaskiyar taka sai ta koma a gun mutane kuma ƙarya ce. Gaskiya ce fa, amma saboda ka zo da wannan saƙon sai a ce ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, rufa rufa kai. Hankalinka sai ya koma rashin hankali, amincinka sai ya koma ha'inci, cika alkawarinka sai ya koma yaudara, duk haka. To haka Khadija ta koma da shi da wannan albishir. Ya ji daɗin wahayi, yanzu ruhinsa yana buƙatar a ciyar da shi da wahayi. Wahayi ya zauna bai ƙara zuwa ba. Zuwa wata mudda, wani gwargwadon lokaci, Annabi ya fara shauki, yana hawa kan duwatsu. Wahayin sai ya ƙara dawowa bayan wasu lokata, sai ya ƙara ganin Jibrilu saddal ufuka. In ya kalli yamma sama, fuffuken Jibrilu zai gani. In ya kalli kudu, fuffuken Jibrilu zai gani, ƙwaya ɗaya fa. In ya kalli arewa, fuffukensa zai gani. In ya kalli gabas, duk sama in ya kalla baya ganin sama, fuffuke ƙwaya ɗaya yake kallo na Jibrilu. Kuma wannan fuffuken guda 600 ne, ƙwaya 600 ne, amma duk guda ɗaya ya fi sama, ya toshe sama. Kaga Jibrilu halitta ce babba.
To idan ka duba girman Jibrilu, halitta babba irin wannan, annabi sai ya tsorata, ya ƙara dawowa gida. Yana dai ƙara makyarkyata. Yana zuwa yana ce mata, "Daffiruni, daffiruni, lulluɓe ni, lulluɓe ni, lulluɓe ni, ki lulluɓe ni." Wa yake ta ta lulluɓe shi? To fa wannan abun fa da ake daga shi sai ita, su biyu ne kawai. Daga shi da aka bai wahayi, ita kaɗai ce musulma a duniya. Tunda ai sako bai fito ba tukun, annabta aka bashi, ba a ce ya kirawa ba, ba a ce ya kira mutane. Wannan ikira din aya 5, ba a ce ya kira kowa ba, iyaka shi dai yanzu shi waye? Shi annabi ne. Sai waye ya yi imani da shi? Khadija. Kaga annabi ɗaya musulmi, sai kuma musulma ƙwaya ɗaya ba annabi a duk duniya, annabi da musulma ɗaya, Khadija. To yanzu da ya zo ya lulluɓa, sai kuma ga Jibril ya kawo masa wahayi, ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa, ba an lulluɓe shi ba yana jin sanyi, qum, yanzu tashi, fa anzir, je kai gargaɗi. Yanzu an aike shi, an ce ya je yayi me? To yanzu kuma ursila biya ayyuhal muddathir, kamar yanda nubbi bi ikra, yanzu an ce ya je, yanzu ne zai fara kira bayan Khadija kuma a samu wani musulmi. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wala tamnun tastakthir. To sai aka aike shi. To wannan aikin da aka yi nan ne ya fara da'awa, amma ad-da'awatu sirran, kamar yadda kuka karanta a sira, a asirce yake, a asirce ya kira su sayyidina Abubakar, tunda shi aminin sa ne, abokinsa, ya bi shi. Kaga yanda an samu na nawa kenan? Na biyu. Sai Sayyidina Ali a ƙananan yara, sai su Zaidu a bayi, sai su Ummu Aimana, sai su Abdullahi ibn Mas'ud. Kai, Ibn Mas'ud ya ce na gan mu fa ba mu fi musulmai bakwai ba a duniya. Na gan mu a lokacin ba mu fi mu bakwai musulmai ba a daidai wannan lokacin. To waɗannan suka shigo a asirce ake, sai abin aka ta ɗan fara ɗan har yanzu ba a ce me ba ya bayyana. To sannan aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, yanzu ka kira ƴan uwanka na kusa. Har yanzu ba a ce ka bayyana wa duniya ba, ƴan uwanka na kusa. Haka ya tattaro su har da ƴarsa Fatima, ya ce ya Fatima binti Muhammad, salini ma shi'iti min mali. Ya ce la uguni anki min Allah shay'a, ke Fatima, abin da yake mallaka ta ne tambaye ni zan baki, amma fa abin da yake Allah ne mai shi ba zan iya wadatar da ke komai ba, kamar rahama, kamar aljanna, kamar gafara, wannan duka na Allah ne. Abin da Allah ne yake bayarwa, ki ba hanyar da Allah ya sunnanta, in an ba ake samu, wannan ba a hannuna yake ba. To kaga anzar ashira ta kal aqrabin, sai to ana nan kuma sai aya ta zo, fasda bima tu Umar, yanzu bayyana abin da aka umarce ka. Yanzu to da'awa za ta fashe, a fasa wa kowa kuma. To almuhim dai shine in ka ji tarihi ka ga mace. To ita Khadija a wannan mabudin na tarihi da muka ɗan yi shimfiɗa, duk mace ya dace ta san wannan. To mu ajiye ta a gefe, mu ɗauki, mu ajiye abin tarihin na zuwan musulunci a gefe, mu ɗauke ta ita shaksiyarta a matsayinta na mace, kamar yadda Maryam ta samu waccan karama. Jibrilu alaihi salam sanda ya zo gun manzon Allah ya ce wa Khadija Allah ne yake mata sallama, ba Jibrilu ba, Allah ne ya aiko ni ya ce in ce ya nemi ki sallama. Ta ce to ni me zan ce? Shine assalamu. Kaga wannan kaifin hankalin Khadija ne. Sannan kuma ya ce in miki bishara da wani gida a aljanna, wannan gidan la sakhaba fihi, la sakhab, ba wata hayaniya a gidan. Sannan kuma bulan da aka gina gidan busasshen gwal ne na aljanna, aka ba wa Khadija wannan. To sannan Khadija da ita fa aka shiga Shi'ibi Abi Talib, wannan wata 30 ɗin da annabi yayi, sai dai su ci ganye, suka ƙarar da ganye, aka takure su, ba a zuwa gurinsu, ba a ba su su fito daga gurin, ba a siyan musu, ba a siya daga gurinsu, ba a auren musu, ba a aura daga gurinsu, an takure su a wani ɗan guri kawai. To wannan fa da Khadija a gurin. Mata nawa ne lokaci? Akwai Khadija. Sannan Khadija ita ce ta taimaki manzon Allah da dukiyarta, ita ce ta yi imani da shi sanda aka kafirce masa, ita ce ta gazgata shi sanda aka ƙaryata shi. Ita ta yi wannan duka, mace ta ba shi duk goyon baya. To idan kuka lura za ku ga da'awa al-islamiyya منذ nash'atiha al'ula, tun tasowarta na farko da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta bashi gudunmawa, ta bashi support Ta dafa masa har ya samu damar aiwatar da wannan aikin, mace ce. To ya kuke ganin mas'uliya na mace? Ita kanta da'awar da wahayin da aka fara saukarwa, mace ce ta bashi goyon baya da dama da support na dukiya, da dukiyarta, da support na gasgatawa, da support na nutsar da shi da maganganu. Ita ta bashi dama har da'awar ta yaɗu an muka zo yanzu. To sannan bayan wannan, idan muka ɗauki wasu mata su ma a madubi na tarihi, ka ɗauki Asma'u bintu Umais bayan Khadija. Asma'u bintu Umais kaga ta yi hijira zuwa Habasha tare da Ja'far bin Abi Talib. Sannan a can Habasha sanda ta yi hijira shekara ta 5 bayan aiko Annabi, sun haifi ɗa Abdullahi tare da Ja'far. Kaga Ja'far bin Abdullahi, Asma'u bintu Umais suka dawo, ba su dawo ba tun hijirarsu sai da manzo Allah ya koma Madina. Da ita aka yi hijirar nan Habasha, Afirka, nan East Africa. Tun daga Makka da aka takura musu, da ita aka yi wannan hijira, Asma'u bintu Umais. Sai da Annabi ya koma Madina aka yi fatahu Khaibara, ran nan sai ga Ja'far da matarsa Asma'u bintu Umais da ɗansu Abdullahi, har yayi wayo, tana garin hijira. Annabi yayi sujudu shukur. Al-Imam al-Bukhari yayi babi. Wannan sujudu shukur ɗin ta fatahu Khaibara ne yayi murna, yayi farin ciki, yayi sujudu shukuri, ko a'a dawowar Ja'far ne yasa Annabi ya sujudu shukur? Saboda shi Ja'far ai cousin brother ne na manzon Allah. Sannan kuma babu wanda ya kama da Annabi kamar sa, komai nasa irin na Annabi ne na halitta, da idansa da kansa, kai an sha ganin sa a zaci Annabi ne. Annabi da kansa ya ce wa anta shabihi, kai kama da ni a danginmu, yayi kama da manzon Allah. To Ja'far aka je yaƙin Mu'tata. A yaƙin Mu'tata aka kashe Ja'far, aka kashe Abdullahi ibn Rawaha, aka kashe kuma Zaidu bin Haritha. Mutum nawa kenan? Mutum uku. Yanzu kaga Asma'u bintu Umais ba ta da miji. Kun san wa ta aura bayan Ja'far? Sai ta auri Abubakar ne Siddiq. Kaga ta bar babba ta auri babba. Ta auri Abubakar ne Siddiq. Mas'uliyar ta zaka gani. Tunda kaga ta bayan mutuwar Ja'far Abubakar ya nema, ba karama bace. Tana da mas'uliya babba, tana da falala. Da Abubakar ya aure ta, sai da suka haifi ɗa guda ɗaya, shi ma Muhammad bin Abi Bakr. Sai Allah ya wa Abubakar rasuwa. Kun san wa ya aure ta? Sai Sayyidina Ali shi ma ya zo ya nema, ɗan uwan Ja'far, kanin Ja'far kuma sai ya zo ya nema, shi ma ya aure ta. Suka haifi ɗa da shi, Aunu bin Ali. Kaga Asma'u bint Umais ta auri manyan sahabbai ƙwaya nawa? Kwaya uku. Duka ƴan aljanna ne. Ta aure su, kuma kowanne tana da ɗa guda ɗaya ɗaya da shi. To wata ran wani abu ya faru, ku kalli mace da ta je da agola guda biyu, ɗan Sayyidina Ali, a ɗan Ja'far Abdullahi da ɗan Abubakar radiyallahu anhuma Muhammad. Sai ta tafi da su da ta auri Ali radiyallahu anhu, ta tafi da agola ƙwaya nawa gidan Ali. Ran nan sai faɗa ya tashi tsakanin yara, da ɗan gidan Sayyidina Abubakar Muhammad da ɗan gidan Ja'far Abdullahi, sai suke faɗa. Sai shi Abdullahi ɗan Ja'far ya ce babansa ya fi Abubakar, ɗan gidan Abubakar ya ce babansa Abubakar ya fi Ja'far. Abu ya rikice, yara kowa ya ce babansa ya fi kima a addini. Sayyidina Ali sai ya ƙi shigan musu, sai ya ƙyale, ya gaya ya wannan matar, bari in gaya za ta warware wannan rigimar a tsakanin yaran nan. Ya tsaya ya shiru kawai ya batta. Da ta zo sai ta warware. Sayyidina Ali ya jinjina mata, ya ta warware? Sai ta ce wa ɗan gidan Sayyidina Abubakar, kai babanka ya fi dattijan musulmai gaba ɗaya tunda yana da shekaru, kai kuma ɗan gidan Jafar babanka ya fi matasan musulmai gaba ɗaya. Kaga kowanne babansa ya fi. Sai ta kasa maza, matasa da dattijai. Sai kowa ya ce ka ji dama na ce babana ya fi, shi ma ce dama na faɗa maka. Ta ce eh, kai a dattijai ya fi, kai kuma a matasa ya fi. To Sayyidina Ali ya ga kyan me hankalin, kaga ba mace sai a nitsa take, mauhiba ce da Allah ya bata da firasa ta hangen nesa, saboda ta buwa ta bi Allah. To wannan Asma'u bintu Umais. To ɗauki Safiya, gwaggon manzon Allah. Safiya baba Zubairu bin al-Awwam. To kaga Safiya yadda ta taso da Zubairu bin al-Awwam, shine awwalu man sallar saifa fil Islam, farkon wanda ya fara zara takobi a musulunci da izinin babarsa dan ya karawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye kuma ya bashi wannan fikirar? Babarsa ce. Kaga ta ji tana da mas'uliya.
To ɗauki kuma Asma'u binta Abubakar, Asma'u ‘yar Abubakar, yaya ko ƙanwata Aisha radiyallahu anha. Idan ka ɗauke ta, ita ma za ka ga Asma'u zatun nitaqaini. Ba zan shiga da yawa ba. A hijiran manzon Allah an san gudunmawar da ta bayar. A hijira da manzon Allah zai hijira daga Makka zuwa Madina, an ga irin gudunmawarta. Sannan ta rayu sosai har zuwa lokacin Hajjaj ibn Yusuf, muallimus Sibyan. A wannan rayuwar da ta yi, da rayuwa ta yi tsawo da ita, ta haifi kuma Abdullahi ibn Zubair. Sanda aka yi hijira zuwa Madina, ta zo aka ce kuffaru Quraish suna ta faɗin cewar tunda annabi da sahabbai suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina, sai kuma wata ƙaddara ta zo, matan sahabbai duka haihuwa ta tsaya musu. Sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai haihuwa ta tsaya musu. To wannan tsayawa da haihuwa ta sai mushrikai suka fara a 'yan surutai cewar ai gumaka ne suka yi fushi da su, da Lata da Uzza da Hubal da wannan Manata Salisatul Ukhra. Wannan duka hijirar da sahabbai suka yi suka bar Makka suka koma Madina, to fushin gumaka ya bi su, matansu sun daina haihuwa. Wacce ta fara haihuwa a Madina ita ce Asma'u binta Abi Bakar, sai ta haifi Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Tunda shi Zubairu bin al-Awwam shine mijin Asma. Annabi ya aura Aisha, Zubairu kuma ya aura Asma'u, duk ƴaƴan Abi Bakar. Kaga yadda Abi Bakar yake sirikin manzon Allah, haka Abi Bakar yake sirikin Zubairu bin al-Awwam. To Abdullahi bin Zubairu nan, idan kaga yadda Asma'u ta taso da shi, sai ka yi mamaki. Lahaza ta ƙarshe sanda ta tsufa Asma'u, ba waccan ba, ba Asma'u bintu Umaisu ba, Asma'u bintu Abi Bakar kuma ‘yar uwar Aisha. Hajjaj bin Yusuf da ya zo da abin da ya zo da shi na takurawa al'umma da cin zali, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, amma fa yayi wa addini aiki mai yawa. Yayi, in kaga aikinsa a addini kuma sai ka so shi, idan kuma kaga yadda ya dinga dukan mutane da tattaka su, sai ka ji kaman mutum kaman ba shi da kirki. In kuma kaga kirkinsa sai ka gan shi kaman mai kirki, amma dai mai zafi ne dai gaskiya, ya daddammara mutane da yawa. Musulmi ne mai zafi, mai sa a cire kanka yanzu yanzu, mai sa a zane ka yanzu a tattake ka, alheransa kuma suna da yawa. Hajjaj ibn Yusuf. To a daidai wannan lokacin sai ya ce a kama masa Abdullahi ibn Zubair dan Asma'u, ko ya shiga Ka'aba kada a saurara masa, ya ce da yawuna ne a kamo min shi, saboda yana ji da mai shugabanci. Saboda idan aka kama ka aka kai ka gurinsa, jikinka rawa yake, duk iliminka, duk takawarka, sai ya dammara ka. Idan aka kawo ka dai zai tambaya ka yi sallar asuba, in aka ce ka yi, zai ce a mai da kai ba yau ba, sai ran da baka samu sallar asuba ba, saboda yana tsoro kada ya taɓa wanda ya sallar asuba, shi ma Allah ya taɓa shi. Ya sani. Ya ce a kamo masa Abdullahi bin Zubair, ko Ka'aba ya je kada a ƙyale shi. Abdullahi bin Zubair ya shiga gurin Asma'u babarsa, mace ce, ya faɗa mata ga abin da Hajjaji ya tiso shi a gaba. Ta ce kar ka zauna a gida, fita ka yi yaƙi ko zai kashe ka, kar ka ɗaga maka kafa. Kalli mace, ita ta bashi wannan, ta ce kar ka sake ka bashi baya, ka je ka yi duk abin da za ka iya, kuma kar ka gudu, kuma kar ka bashi baya, ka tafi tare da rundunar ka ka ja su. Haka ya je ya yi yaƙi, sai da Hajjaju ya sa aka kashe shi, aka tsire shi, aka zo wajen Ka'aba, sai da ya kwan 40 ana kallonsa, ko wani zai ce zai je ya sauke shi, shi ma Hajjaji ya maganinsa. Kwana 40 ya yi a tsire, matar tana, mahaifiyar tana sane da wannan. Hajjaji ya aika mahaifiyar ta zo, ita Asma'u, ta ce aje a ce shi ya zo, bai isa ya kira ta ta zo ba. Ta yi masa wannan fa, mutumin da ake tsoronsa, ta ce shi ya zo, bai isa ya kira ta ta zo ba. Haka ya zo suka yi wata tattaunawa. Dr. Yusuf al-Qaradawi ya kawo wannan tattaunawa a cikin Nisa'u Haular Rasul ko kuma Nisa'ul Mu'minat, wani littafi kamar haka. Ya yi littafi kawai tattaunawar Asma'u da Hajjaju. In ka ga abin za ka sha mamaki, kalmomin da ta riƙa amfani da su irin kalmomi ne na wanda ba alamar tsoro ko kan kuda a zuciyarta. Haka ta tattauna da Hajjaju. To a ƙarshe shi ma duk kalmar da ya faɗa Sai ta mayan masa. Duk kalmar da ya faɗa sai ta mayan masa. Duk kuma kalmar ta ilimi take mayan masa. Tana da fiƙihu, tana da girma. To wannan ita ce Asma'u binti Abubakar. To a ɗan taƙaice suna da yawa, ba zan gushe ba, zan faɗa Hamna da Afra guda biyu kawai, sai kuma in dawo kan mas'uliya da tawo kan mata. Ita Afra, kuna da tarihin Mu'azu da Mu'awwiz, da Mu'az da Mu'awwiz, ɗan gida ɗaya ne, yara ne matasa, ba su fi shekara 18 ba. Wayannan yaran 'yan Madina ne, 'yan Ansar ne, ba muhajiruna ba ne. Tunda manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, babarsu sunanta Afara, Afara bil'ain, Afara da hamza a ƙarshe, Afara'u. Tunda aka yi hijira ta ji labarin irin izgilanci da takurawa da cutarwa da tsangwama da Aba Jahal yayi wa manzon Allah a Makka, tunda yana cikin jama'atul mustahzi'in, masu yi wa annabi izgili. Ta ji Aba Jahal ya tsaurara, abin ya bata haushi. Wannan haushin da ya bata, tace to ni ga ni mace ce, ba yadda zan iya ɗaukan fansa kai tsaye, amma ina da wasu yara ƙwaya biyu, da Mu'az da Mu'awwid, zan tunzura su in shirya su, abin da nake so kawai su daka min Aba Jahal. Kaga mace ce, amma ita ba za ta iya ba, amma ƴaƴanta take so su daka mata Aba Jahal saboda ya cutar da manzon Allah. Ita kuma a Madina take. To sai da aka zo Badar, ta kira yaran, ta zaunar da su, ta ce za ku je Badar, idan kuka je ni ban san Aba Jahal ba, kuma ba ku san shi ba, ba ɗan gari ba ne, ba ɗan garin ku ba ne, kuma ba ɗan garin sa. Idan kuka je ku ce a nuna muku shi, idan aka nuna muku shi kar ku dawo min gida in ba ku kashe shi ba, sai dai ko shi ko ku, ko dai kashe ku akai na yadda, ko kuma ku kaso min shi saboda ya cutar da manzon Allah. Saƙon kawai da ta bai yaran take su biyu. To tunda aka je kuma Badar, aka haɗu da juna, fuskoki aka haɗu, aka yi mubaraza da Utuba da Shaiba da Rabi'a, Utuba da Shaiba ibna Rabi'a da Alwalid ibn Utuba. Wannan ya kama Ubaidatu ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib shi da Utuba. Hamza ya kama Shaiba, Alwalid ya kama Ali, suka kashe kowa ya kashe nasa a musulmai. Da Utuba da wancan Ubaidatu ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib suka yi ragas, yaƙi ya rincaɓe. Yaran nan ƙwaya biyu dako suke, tambaya suke. Shi kansa Sa'ad ibn Abi Waqqas duk ƙarfinsa da yaƙinsa da iya harbinsa da horo da ya samu, yana cikin 'yan aljannatin yana duniya. Da ya ji yaran suna tambaya, 'yan ƙananan yara ba su kai shekara 20 ba, ga manya sun san dabarun yaƙi, yara sabon jini, farra ba su nuna ba, wai tambaya suke ina Aba Jahal. Sa'ad ya ce da na kalli yaran murmushi ya kama ni, ba su san makircinsa ba. Wannan yana ganin wannan gwarzon za su tunkara. Ya ji suna ta tambaya ina Aba Jahal, ya ce to bari, ban san yaran nan me suka taka ba, amma ai ƙanana ne, ai ba su nuna ba wannan, yaushe suka balaga yake jin haka. Sai ya ce ku kalli wancan mai koren rawanin, kun ga wancan mai koren rawanin wancan? Sai ce suka ce shine. Sai ɗayan ya kalli ɗayan, sai to ka dai ji abin da baban mu ta ce. Kaga da suka yi kan Aba Jahal, shi kansa da ya gansu wai ƴan ƙanana sun yo kansa, da wasa ya ɗau abin, sai ya ɗauka ma wai sai dai ya kare dukansu, shi ba zai kai musu duka ba, kamar ya kai musu duka ya faɗi, sai dai ya kare kawai. Sai ga da gaske yaran nan suke cin masa lasi, sai ya fara kai duka. Yaran da suka yi bala'i sai da suka zubar da Aba Jahal warwasu, sun sumar da shi a ƙasa yana cikin jini. A sun kai haka saboda abin da babarsu ta ce musu Afara. To kaga aka samu abin da Afara ta yi. A ƙarshe dai su suka kai Aba Jahal ba zai iya komai ba, har sai da aka gama yaƙi aka ce Bin Mas'ud ya zazzaga ya zazzaga, idan ya lalubo sauran wanda ba su ƙarasa ba ya ƙarasa su. Yana zagayen ku suka yi ido huɗu da Aba Jahal, ya san shi, ya san shi, dama ya taɓa marinsa. Aba Jahal ya taɓa marin Bin Mas'ud a Makka. Kaga yanzu wa na kama? Kuma dama da ya mare shi sai da manzon Allah ya ce wata ran za ka rama, amma bai san rayau ba ce. Sai kawai abin ya faɗo Ibnu Mas'ud ya ce oh, maran nan da ya mun aka ce zan rama yau ne. Sai ya je kansa, gashi cikin jini, ba zai iya komai ba, yaran nan sun masa aiki, ba zai iya, sun faffasa shi yara. Yana zuwa ya ce masa to zai bashi saƙon ƙarshe, ya faɗa wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gashi zai mutu, amma har yanzu kin annabi fa sai abin da ya gaba, kuma ya faɗa masa saƙo shi har ya bar duniya ba sassauci. Bin Mas'ud ya yanko kansa yanda ake yanke kan rago, ya kawo gaban annabi ya aji.
Amma almuhim dai wanda suka ragargaza shi da Mu'azu ne da Mu'awwid, ƴaƴan Afra, da izinin wa? Da izinin Afra. To sai Hamna, Hamnatu binti Jahash, ‘yar uwar Abdullahi da Ubaidullah bin Jahash. Ita ma kun ga yadda aka zo a mas'uliyarta, aka kashe mijinta, aka kashe babanta, aka kashe ɗan uwanta duka. Amma da aka zo ta ce, ya manzan Allah, da shi aka dawo? Aka ce da manzan Allah aka dawo. Sai ta yi guda, sai ta yi guda ka duk wancan bai mai ba, in dai manzan Allah ya dawo. Ya kuke ga wannan tahammulin? Ko namiji sai an lalaba, ko namiji sai an lalaba, babanka, mijinka, ɗan uwanka. Amma da aka ce manzan Allah yana nan, ta ji daɗi. To kaga wannan duka mas'uliya suke yi. To na wannan ɗan shimfiɗa ce kaɗan a ɗan tattare, wanda shi aka fi so kawai a kama. Mas'uliya ta mace na farko wanda babu sama da ita. Duk wani malami abin da ya dace ya faɗa mana kenan mu ɗalibai. Har a ce ni mace ce misali, to abin da ya dace a ce mas'uliyar ta farko, don me Allah ya halicci mace? Kawai shine mas'uliyar farko, don me Allah ya halicce ta? Don bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Shikenan, wannan shine babban mas'uliya ta mace, bautar Allah shi shi nawa? Shi kadai, tauhidi. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Atadari ma haqqullahi alal ibadi wa haqqul ibadi ala Allah? Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. To mas'uliyar mace ta farko, bautar Allah shi shi kadai, tauhidi shine mas'uliya ta farko. Ba mas'uliya sama da wannan ba, babu ita, babu kowace ce, kadai ta Allah ba. Saboda idan mace bata tsaye da wannan mas'uliyar ba, aljannar da namiji zai shiga ita mace za ta shiga, ba wani bambanci. Tambayar da za a yi wa mace a kabari, man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, ta namiji ita ce ta mace. Siraɗin da namiji zai hau shi mace za ta hau. Wutar da mace za ta gan namiji zai gangara ya shiga aljanna, ita mace za ta gangara. Mala'ikun da za su tambayi namiji su za su tambayi mace. To abinda kuma zai tseratar da ita duka shine wannan tauhidin. To akwai mas'uliyar da yafi wannan? Babu ita. To wannan tauhidin sai an yi taka tsantsan. Idan muka ɗauke shi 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 kaɗai a matsayin mas'uliya, wataƙila sai a kai har ƙarshen Ramadan ana ta magana, amma shi ma a ɗan dudunkule, a bautawa Allah shi shi kaɗai a duk wani nau'i na bauta. Mace a matsayin duk wani nau'i na bauta, kar ka ba wa kowa, ko mala'ika ko annabi, kar ka ba shi wannan nau'in. Kar ka tafiyar da bauta ga ko mala'ika ko annabi, sai ga wa kawai. To in mace ta yi wannan, ta kaɗa mas'uliyar ta babba ta tauhidul ibada al'uluhiyya. Sannan na biyu, duk wata sifa ta aiki wanda Allah ne yake ɓanta da ita a matsayinsa na mahalicci, mamallaki, mai gudanar da al'amura, kar ka ɗauka ka bawa wani abin halitta, ko mala'ika ko annabi, balantana kuma wani wanda ba su ba. In na ce ko mala'ika ko la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, saboda su suka fi daraja a cikin halitta. To ko su ba a bawa, balantana kuma wani wanda bai kai darajar su ba ma ka ɗauka ka bashi nau'in bauta. Kaga asara ta fi zama asara idan kai ƙasa haka da yawa. To wannan kamar saukar da ruwan sama, wa yake saukar da ruwan sama? Ba da haihuwa, wa ke ba da haihuwa? Wa ke kashewa? Wa ke rayawa? Wa ke azurtawa? In kai rashin lafiya, wa ke baka lafiya? Wa ke baka iska? Wa ke baka abinci? Wa ke baka ruwa? Wa ke ɗaukakawa? Wa ke kaskantarwa? Duka waɗannan ayyukan nawaye? Kar ka roƙa a gurin wani. Idan kika roƙa baki ba da mas'uliya, kin yi shirka a cikin rububiyya. Ƙarshe kuma ya zo taɓewa, biki ajja mas'uliya da Allah ya ɗaura miki ba. Duk abin da Allah ne yake ɓanta da shi, kar ka roƙa a gurin kabari, kar ka roƙa a ko Jibrilu alaihi salam, kar ka roƙa a gurinsa. Baya in ka roƙa ka nuna zai iya abin da wa yake iyawa? Allah. Ka haɗa shi da wa kenan? To taɓewa ta zo. To sannan al'asma'u was sifatu, sunayen Allah da sifofin Allah, kar ki ba wa kowa. Wa yake ɓanta da su? Allah kawai. Nasa ba su da farko, ba su da ƙarshe, laisa kamithlihi shay. To a taƙaice dai wannan mas'uliyar mace ta san Allah. To wannan ita ce babbar mas'uliya, nauyi da yake kanta. To bayan wannan sai mas'uliya ta biyu, Mas'uliya ta biyu da take kan mace bayan tauhidullah, bin biyayya ga manzon Allah. Wannan babu sama da shi, a bayan wancan ba sama da wannan kuma. Mace ta bi manzon Allah, shi aka aiko, da'atul rasul shine wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da'atuhu fima amara, da'atuhu fima tasdiquhu fima akhbara, da'atuhu fima amara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. A ƙara ma guda ɗaya, ka so shi, wa an tuhibbahu akthara min hubbika liwaladika wa walidika wan nasi ajma'in. Haka wannan shine na biyu. Lalle a mas'uliyar ta gaba, ta gazgata manzan Allah, ta yi wa manzan Allah da'a. In an ce annabi ya hana, ta yi da'a. Wannan kuma in annabi ya hana, ta hannu. To akwai abubuwan da annabi ya hana su in general, maza da mata ya hana duka. Akwai kuma abubuwan da annabi iya mata ya hana. Kaga wanda iya mata ya hana, mace duk ya kamata wannan mace suka keɓanta. Akwai wasu abubuwa da annabi ya hana iya mace suka keɓanta. To ba laifi ba ne don an samu kamar mutum uku ko biyar ma sun faɗi kashi-kashi abinda mace aka hana kawai sun faɗa. Bismillah, wani abu ne mace kawai aka hana banda nan? Akwai abin da duk abin da aka hana namiji an hana mace. Kamar wannan abu ne mace kawai aka hana? To li'a mace za ta iya wa ‘yan uwanta mata limanci, ba matsala. Ai Ummu Waraka tana jan ahalin gidanta limanci. Wani abu wanda haramun ne mace an ita iya na mata ne banda maza. To mu tafi saboda lokaci. La'anallahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal falija wal mutafallija wan namisa wal mutanammisa. Duk wannan iya na mace ne. La'anallahu al mutashabbihina min ar-rijal bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Duk irin waɗannan kaga me aka hana? Mace ne. Sannan kuma kar ta fito kasiyatin ariyatin ma'ilatin mimilatin ru'usuhunna ka asnimatil bukht ko lam arahunna. Wannan ba su shiga aljanna, ba za su ji me ba kamshin aljanna. Irin tabarruji ko wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulati ko illa ma zahara minha ko wala yadribna yudnina min jalabibihinna. Duk wala yakhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi. To mace duk ta kiyaye wannan, yana cikin waji tanabu ma naha anhu wa zajara. A dunkule kenan, duk abin da annabi ya hana in general maza da mata ki hannu. Abinda kuma iyaka mata ya hana ki, iyaka taka tsantsan ɗinki. Kada a ce ai yau ranar biki ce. Wa ya ce ranar biki ana saba manzon Allah? Sai a ce dan dai rana ɗaya. Kamar wato da yana a rayansa, in ya hana ki gaba da gaba, za ki ce masa dan dai rana ɗaya ka dai banda dai yau, za ki iya faɗa? To tunda sunnarsa ta zo, kake haka, kake haka. To sai kuma da'atuhu fi ma amara. Akwai kuma abin da annabi ya yi umarni general maza da mata. Akwai kuma abin da mace kawai ya umarta. Wanda ya umarci mace, ya ce mace idan ta yi sallah biyar, ta azumci Ramadan, ta bi mijinta, ta shiga aljanna. Haka annabi ya faɗa. Kaga wannan umarni ne na me? Na mace. To sannan kuma bayan wa'annan akwai zancen ad-duniya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, idza nazara ilaiha sarratu, wa idza amaraha ata'atu, wa idza ghaba anha fi malihi wa nafsiha. To kaga wannan shi ma mace yake banta. To suna da yawa. To bayan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga haƙƙin Allah, haƙƙin wa kuma? Manzon Allah. To sai mu dawo kan mijinta, tunda mas'uliya muke magana. Mun fara da babbar ta tauhidi, haƙƙin Allah ko? Muka zo haƙƙin manzon Allah, ibada ne ko da'a? Da'a. Da me kuma? Nisantar abin da ya me ya hana. Da me kuma? Gasgata shi. Da me kuma? Kar a bautar Allah sai da abin da annabi ya me ya shara'anta. Kaga janibin manzon Allah kenan ko? To sai mijinta. Mata a matsayin matar aure kenan, idan matar aure ce. Idan kuma a matsayin ya ce, sai iyayenta. Idan kuma a matsayin yar uwa ce, baban ya mutu, babar ta mutu, ba ta yi aure ba kuma, kaga ita da ƴan uwanta ne, iyayen sai dai ta bi su da addu'a. Idan kuma a matsayin uwa ce, tana da haƙƙi shi ma, ƴaƴanta kuma da mijin nata kanta, a matsayin uwa, a matsayin mata kenan mai ƴaƴa kuma. To idan a matsayin matar aure ce, ta ba da haƙƙin Allah, mas'uliya, ta ba da mas'uliyar da yake kanta na manzon Allah, to saura namiji. Wannan za ta yi masa biyayya cikin abin da bai mai ba, Bai saba wa Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Sannan bayan wannan, abinda duk ya hana, idan bai ci karo da umarnin Allah ba, miji ya hana, shi ma za ta yi biyayya. Wannan biyayyar da take masa, wa take wa biyayya? Allah subhanahu wataala ne, mas'uliya ce. Sannan a gidan dai namijin, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. A gidan mijinta ita ra'iya ce, mai kiwo ce, tana da nauye-nauye a kanta, za a tambaye ta. Daga nauyinta a gidan miji, za ta kiyaye dukiyar mijinta, kar ta yi mai almubazzaranci da ba da ita zuwa ga lalacewa da wasarere da ita. Sannan za ta kiyaye wa mijin kanta, saboda ita ta mijin ce ai. Kiyaye kanta, mijinta kiyayewa mutuncinsa. Shine wa idza gaba anha hafizatu fi malihi wa nafsiha. Wannan kuma za ta yi shi ne ta ɓangarori masu yawa, kowa ya san su. Ta kame kanta, kar ta daga sauti tana kwakwazo kaman mutane a cikin kasuwa ana je ita ake ji. Kar ta zama tana shigo masa da waɗanda baya so. Kar ta zama ta mai da gidansa dandalin shaiɗan. Kar ta zama ta mai da gidansa gurin sharri da gun yaɗa fitintunu. Duk kar ta yi wannan. Ya zamana ya aminta da ita, abinda duk yake nan, to idan baya nan ma bil ghaibi za ta kiyaye. To wannan ita ce cikakkiyar mace mai ajja mas'uliyar kiwo a gidan miji. Shine Allah ta'ala ce fasalihatu, kaga mubtada ne nan. Fasalihatu, nagartattun mata, qanitatu hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Kaga sifar su. Fasalihatu qanitatun, masu bin Allah, masu kiyaye wajibobin Allah, hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye haƙoƙin miji, bil ghaibi, ba tare da mijin yana nan ba, ba tare da ya sani ba, kawai tsoron Allah ta ne. Yadda miji yake nan, mu'amalar da za ta yi a gaban mijinta haka za ta yi a bayan ba miji. Ai ba wacce za su je da miji gun siyayya ta riƙa kashewa mai siyayya kallo na ido tana gwalangwaso in dai da mijin. To yadda idan da miji ba za ta yi ba, to idan ta je ma gun neman ragi da irin tattaunawa gun kasuwa ko wani waye, ta tsare kanta. Yadda inda miji za ta ji kunya, to in ba shi ma shine bilgaibi din. In babu shi, duk mu'amalar ta iri ɗaya mai tsoron Allah. Wannan su ne fasalihat. To wannan kuma Allah ne yake kiyaye su da kiyayewarsa sakamakon datarwa da ta samu daga Allah subhanahu wata'ala. To sannan sai abin da ya shafi mace gurin mas'uliyarta, wannan ga miji kenan. Sai mas'uliya nauyinta akan 'ya'yanta, tana da mas'uliya babba. Wannan nauyin da yake kan 'ya'ya ya fi na babansu, ya fi namijin. ‘Ya'yanta a matsayinta na mai kiwo a gidan miji, kuma za a tambaye ta a gobe alkiyama, kuma mijin idan ya fita da yaran zai batta. Kaga idan ta zamana masu haɗa kai ne, tana misleading ɗin yaranta, tana misleading ɗinsu, tana koya musu wasu ɗabi'o'i na ƙarya, ɗabi'o'i na gulma da munafunci, na kwaso mata labarai, ɗabi'o'i na cutar da babansu da gulma da sauransu, to lalle bata ajja mas'uliya. Wal mar'atu ra'iyatun fi bai wa mas'ulatun, mas'uliyya kenan, za a tambaye ta. To sai ta kula da tarbiyyar yara, abin da ya shafi lafiyarsu, jikinsu, hankalinsu, ruhinsu, duk sai ta kula da wannan. Har tufar da za su sa, duk sai ta kula da wannan. Tafi baban gano matsalar yaron ma da wuri da sauran 'ya'ya. To idan ya zamana ta kula da wannan, an samu nasha'i mai kyau, an taso da ita, to kaga ta dace da kafala irin wacce Allah ta'ala ya ambata cikin Alkur'ani, wa kaffalaha Zakariya, irin rainan da Zakariya alaihi salam yayi wa Maryam a gidansa. To amma kaga ai koyaushe idan aka fita ita ake bari da irin wayannan abubuwa. To mace tana da mas'uliya a gurin yaranta har ta kawwana su. Wayannan yaran da take kawwanawa a nan gaba gaba su ne shugabanni. Wayannan yaran, ko ba su ba ne? A nan gaba gaba su ne malamai. A nan gaba gaba wayannan yaran su ne 'yan kasuwa manya. A nan gaba gaba wayannan yaran su ne masu sulhu a cikin al'umma. A A nan gaba gaba su ne masu da'awa, kiran mutane ta farkin Allah. A nan gaba gaba su ne gata ta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wace ce take da mas'uliyar taso da su? Mace. To da wannan ne zaka ga Imamu Shafi'i sanda tun yana yaro shekara 4, babarsa in ta raka shi masallaci da asuba, tsayawa take a ɗan gefe, sai an idar da sallah sai a ga mace ta kama yaro ta tafi da shi gida, ta kuma rako shi masallaci ta koma da shi. Ku kalli yadda Imamu Shafi'i da babarsa ta kula da shi, yadda ya zama, ya zama babban malami. Al-Imamu Malik, babarsa ce ta kama shi ta kai shi gun Malam Rabi'a, ta ce wa Malam Rabi'a, kai abin da nake so ya koya daga gurin ka akhlaq da tarbiyya irin taka kawai, Maliku ka koyi tarbiyya ta wannan. Ta kai shi gun al-Imamu Zuhri, ta ce kai kuma ilimin ka nake so ya koya. Al-Imamu Zuhri, kaga babarsa ce ta yi masa wannan, ta kai wancan, ta kai wancan, gashi sun zama hamshakai. A cikin magabata a kowace ta tura ɗanta, ta ce ga saƙa tana yi, tana yin saƙa, sana'ar saƙa, ka je ka haddace hadisan manzon Allah da sanadinsu da rijal da matanin da isnadi, ka tara ilimi. Ni kuma in ka tafi Bagadada, abinda duk ya yanke maka, ka tafi wato birnin masu ilimi, malamai sun yawa, zan dinga turo maka saƙo in nai saƙa kana cin abinci, don ka samu ka san kanka, ka san Allah, ka ba wa al'ummar manzon Allah gudunmawa. Babarsa ta yi masa haka, har ta faɗa masa duk sanda ka haddace kuma hadisai 10, in nai saƙa kaza zan baka kaza. A haka kaga mas'uliyar ta akan me? Akan yaya. Wannan sai ta kula da su sosai a matsayinta na uwa kenan. To sannan sai mu zo mas'uliyar mace kuma a cikin al'umma gaba ɗaya. Tana da mas'uliya, babban mas'uliyar ta a al'umma gaba ɗaya, duk abin da yake kan namiji, kamar yadda muka haɗa a nan, Allah ta'ala ya ce wal mu'minuna, ba maza ba kenan? Sai ya ce wal mu'minatu, ba mata ba kenan? Kaga ya faɗi a society nan, a society a mujtama ne, ga muminai maza ga muminai mata, ba'duhum, sashin su, awliya'u ba'd, masoya juna ne, majibirta lamarin juna ne. Tunda waye haɗa su? Imani. Imani ya haɗa su. Mace mumina, kai mumini, kana bautar Allah ba shirka, tana bautar Allah ba shirka, ka yadda da manzon Allah, ta yadda da manzon Allah, ka yadda da Alqur'ani, ta yadda da Alqur'ani. Kaga imani ya ne ya haɗa ku. Tana da haƙƙi a kanka na imani, ga kuma rauni na cewa ita mace ce. To ba'duhum awliya'u ba'd. To ga sifar su, ya'muruna bil ma'ruf, da mu'minai maza da mu'minai mata. Kaga a mujtama dole mace ta riƙa yin umarni da kyakkyawa, mas'uliya ce. Allah ne ya faɗa cikin Suratul Tauba, wa yanhauna 'anil munkar. Da mu'minai maza da mu'minai mata haɗa hannu suke su riƙa hana munkari. Kakka bawa maza kawai, Allah har mata ya ambata, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa yuti'una Allah wa rasulahu. Kaga wannan sifofin mace tana da nauyi akan sauran mutane. To yanzu harkar da'awa a tsakanin mata ya take gudana? Harkar da'awa kamar nan haɗuwar da muka yi, alhamdulillah, ni wannan zaman da na yi a nan, ba ku, ni na fi samun fa'ida fiye da ku, ni na fi samun alfarma fiye da ku. Ku kuka yi min alfarma. Abin da yasa na ce ku kuka yi min alfarma, ba ni ne muku alfarma ba a wannan zama, ku kuka yi min alfarma. Kuka taru, na zo na ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ban duk ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ba, ku da yawa a lokaci ɗaya nake faɗa, wanda da mace ɗaya na faɗa wa ɗaya ce ta ji. Amma yanzu gashi in na faɗa wajen mutum 50, 60 ne suka ji a minti ɗaya. Kenan ku kuka yi min alfarma. Sai in ta farin ciki, yau na faɗi Allah, na faɗi manzon Allah a gaban mutane, wataƙila wani zai yi amfani da shi, sai kaga a lahira na rabauta. To waye wani alfarma? Ku kuka yi min alfarma. Saboda wannan harka ce ta da'awa, ad'u ila Allah, kana kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga abu manzon Allah, abu Allah. Ka faɗi wannan kalmar da bakinka, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Wa ya fi kyan zance? Kaga a irin dukkan zancen da zan ba wanda ya fi kyan zance fiye da wanda ya kira wani zuwa ga Allah, wa amila salihan, yayi aiki na gari, wa qala innani minal muslimin. To wannan amru bil ma'ruf mas'uliya ce, kowannen mu nan ya ji nauyinsa ne a mujtama. Wannan ma'arufin idan aka bar shi, Sanda Allah ya tashi kama mu da uquba, ba zai ba kowa ba. Ba aikin maza ba ne, nauyin mata ne su ma. Allah ne ya faɗa. Ɗaya kenan. Nahyu anil munkar, ana mummuna gwargwadon yadda zaki iya, da hikima da kyakkyawan lafazi. In kika ga mummuna, nauyinki ne ki ba a hankula. Wacce zaki hana mummunan, ki ja ta a jiki. Nauyi ne fa akan ki a Alqur'ani, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ki ja ta a jiki, ki nuna mata so, ki nuna mata ƙaunar da kike mata, ki nuna mata Allah ya haɗa jininku, amma akwai wani abu da yake damina dangane da ki. Menene? Da ma za ki daina. Ƙauna ce kawai ta sa. Kakka kunyata ta, tunda in kai faɗa a cikin mutane ka kunyata. A keɓe, wannan abin shine na ga kina ɗoran gashi, kina wasa da sallah. Kaga munkari ne, kina wasa da sallah. An zauna ana hira sai ga kowa ya tashi, amma kuma wani lokaci sai in ce ko kuma ba kai ne, ba ki cikin halin tsarki. Duk hikima ce, ka ɗan nema mata mai uzuri. Almuhim dai ka isan mata da saƙon, ta gano ka gano tana wasa da sallah, ta riƙa gyarawa. Ba munkari ka kawar ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Raunin imani. To ka gyara mata wannan, ya zama akwai nasiha, kana hana ta wannan munkar a hankula a hankula. To kaga ka ɗauki waccan sufa, wa yanhauna 'anil munkar. Sannan muminai maza da muminai mata suna tsaye da sallah. In aka ce iqama, tsaye da sallah, wa yuqimuna sala, kaga duka aka haɗa su shi ma ba a ɗaiɗaiku ba, a society su. In dai society na muminai maza da mata ne, zaka ga suna tsaye da sallah. Zaka ga to in dai lokacin sallah yayi, a ganku mas'uliya ce a ce wa lokacin sallah fa yayi, lokacin sa a tsaye da ita. Sannan a riƙa kyautata wa mutane sallar tasu. Ki ɗauki wannan nauyin. In kin karanta sifatu salatin nabi, yadda yake sallah, kin karanta yadda ya dace a yi sallah, saboda wayu qimuna sala, me ya tsaye da sallah? Ba da ita da rukunanta, ba da ita da ladubbanta, ba da ita da kushu'i, ba da ita kamar yadda manzo Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duka wannan min babu iqamatis sala, yana daga babin me tsaye da sallah. To ka tada kaimi gurin yaya zaka kira ƴan uwan, ya zaki kira ƴan uwanki mata gurin sallah ta me ta tsaya. Kaga kin shiga wayu qimuna sala wa yutuna zaka, wacce tana da irin wannan, ba sa ido ba ne, ba komai ba ne. Wacce ake tsammanin tana da nisabi ba ta ko sadaka ma ta me ta mustahabbi, ba sa ido kai mata ba. Sai ka kwadaitar da ya ce to annabi ya ce ma naqasat sadaqatun min mal, sannan kuma ya ce anfiq unfiq alayka, sannan kuma ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakani yanzilani, yaqulu ahaduhuma allahumma ati mumsikan khalafan, wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafan. Duk irin waɗannan nassosin na ciyarwa, in kaga tana da shi, kwadaitar da ita. Ba wai ni ba ni nake so ki bani ba, ba kuɗin ki nake so ni ki ban ba, kawai dai na kwadaitar da ke ne dan ki rabauta da wannan alheri. Kaga ai ba da zakka ne, akwai zakka ta wajibi, akwai ta mustahabbi. Kaga nan ma an in aka bayar, wanda duk aka bai da nasihar ka kuma aka bashi, kaga ba kai ka bashi ba, za ka samu lada. Man dalla alal khair falahu mithlu ajri fa'ili. Kai wannan. Sannan wa yuti'una Allah, zaka gansa suna bin Allah. Ku dinga hada ƙarfi da ƙarfe. Mas'uliya ce ki riƙa hada ƙarfi da ƙarfe da sauran muminai ana bin Allah. A ce nishaɗin ki, kina da nishaɗi da activities cikin abin da yake da'a ne ga Allah wa rasulahu, gun bin manzon Allah. Mas'uliya ce a ce ana haɗa hannu da ke ana yin wannan. To wannan yana daga ɓangaren mas'uliya, nauyi na mace ga kuma sauran mai al'umma gaba ɗaya. In dai aka haɗa hannu aka yi wannan, to insha Allah za a ga in kowace mace ta tsayi da wannan, to abubuwa da yawa ai gyaruwar da za su a ce tun daga kan yatta da ta haifa za ta fita cikin wani irin hali mara kyau, duk ta buɗe jikinta, ta buɗe gashin kanta, ta fito ta sa ɗamammun kaya. To kuma babarta tana jin mas'uliya ma na mujtama, balantana kuma na ita kanta, sai ta hana yatta. Wayanda kuma ta gani sa'annin 'ya'yanta, ta yi musu nasiha. Duk dai da wasu za su yaran yanzu ba su da kunya, ka yi da hikima.
Yanzu rashin kunyarsu kuma sai ta sa a bar umarnin Allah da na annabi. Ai ba in aka yi haka kenan, wa aka yi wa kara? Rashin kunya, ba yi wa Allah da annabi kara ba. Ita gaskiyar kullum haka abin yake tafiya, ana ta samun wato kamar ja'in ja tsakanin me, tsakanin gaskiya da kuma ƙarya, ana ta samun wannan ja'in ja. To sannan a ƙarshe, abin da zan rufe da shi dangane da 'yan uwa mata da kuma nauye-nauye da Allah subhanahu wataala ya aza a kansu. Mu gane waƙi ya nuna na tarihi cewar dukkan sanda aka sami wasu al'umma a cikinsu kuma kunya ta yi ƙaranci a cikin matekun wannan al'umma ɗin, aka buɗo ƙofa, to fitina ta afku ga har maza ɗin ma. Wannan shine abin da zan rufe da shi don mata su gane mas'uliyarsu. Hadisi ne na manzon Allah ya ce, ittaqud duniya wattaqun nisa fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Ku lura a sosai, ko a irin zamantakewa a birnin Kano, duk da bi'a ce islamiyya, mu'zamun nas muslimun. Yanzu ku ɗauki irin yanki, irin akwai wasu yankuna da za ku ga matan da ba musulmai ba sun yi kaka gida a gurin, irin inyamurai ɗin nan da kuma wasu ƙabiloli wanda ba musulmai ba, musulmai da yawa a ciki, suna sa kaya siket iya gwiwa, suna fito da gashinsu, suna ɗamke jikinsu. Haka ga a irin guraren ana sai da giya. Duk mukan je irin wannan guraren. Har kaga idan aka aika yaron ka, ɗanka ya siyo lemo, ya siyo ko Mirinda ko Fanta ko Pepsi Cola ko Coca Cola, ko sanda ake ɗaga za a ɗauko masa lemon, har da kwalbar giya za a matsa kan a lalubo masa. Sanda a firij ake lalubowa ba, sai ya ta ganin ta giya, ya riƙa ganin ko waccan me kaga ya saba me, saboda mujtama ɗin irin wannan mutanen ne a gurin, irin Sabon Gari, irin Badawa, Badawa wajen ɓangaren su. To yaran gurin matasa musulmai in suka taso, ba dai suna ganin irin 'ya'yan arna ɗin nan wanda suka taso suna fito da jikinsu ba, da wuri suke koyon neman mata, saboda idansu yana ta ganin wannan, sai su mai da ganin tsiraici ba komai ba, saboda an saba. To kaga fitinar su ta ɓangaren mace ta sauko ba ta ɓangaren mace ba. To fitinar mace tana da girma. Ba ana nufin wai mace lalatacciya ce, tambaɗaɗɗiya ba ce, ana nufin ta riƙe kanta in ta tashi lalatawa. Akwai fa da ya shekara 70 fa yana bauta da gaske ne. A rana ɗaya fa wata ta gilma sai da ta rusa wannan abu. Allah ne ya taimake shi, Allah ne ya taimaka masa. Kawai wata tana gilmawa ya ga jikinta, yana ganin jikin sai ya bi ta. Da fa ko fitowa fa baye, shekara 70. Tun da ya bi ta ya riƙa dako, ya je sai da ya sati a gidanta. Wani fa sai ya ce ba fa almara, hadisi ne, hadis ingantacce. Sai da ya sati kuma Allah ya taimake shi, ya fito ya tafi gurin waɗansu mutane suna kwana a wani guri wanda wani yake kawo musu sadaka ta radif, irin gurasa. Mutanen suna da adadi, ina jin ko su 10 ne ko bakwai ne a ruwayar, amma dai wannan mai abincin kullum in ya zo iya adadin yake kawowa. In ya zo baya ganin su ma mimmikawa yake, kowa ya karɓa, sai su koma su kwanta. Ya san gurin, kullum suka zauna da daddare za su jira a kawo. To wannan mutum sai ya je cikin wa'annan mutanen kawai shi ma ya kwanta. Da ya kwanta, mai kawo gurasa ya zo, yana mikowa, yana mikowa. Kaga ya zo da adadin yadda ya saba zuwa, yanzu mutum ɗaya ya me. To shi a cikin masu miƙa hannu sai ya karɓa da wuri. Kaga tunda ya karɓa da wuri da ragowa, za a samu ragowa, wani ba zai samu me ba. Da kowa ya karɓi tasa shine a ƙarshe, da shine ragowar. Kawai sai wani guda ɗaya kuma bai samu tasa ba. Gashi kuma duka akan wannan gurasar suka dogara, kowa ya san sai ya samu. Shi mai ba su sai ce a'a, ni da na saba kawo, sai aka ce ɗaya bai samu ba, ya ce ya ɗaya ba zai samu ba, ni da nake zuwa kullum na kawo. Bai san waye ba. To shi wannan sai ya ji tsoron Allah, sai ga kai yanzu ya hana wannan cin tasa, Shine fa wanda ya me ya ƙaru, shine fa wannan wanda ya ƙaru, shine ya ɗauko wannan ɗin ya bawa saboda tausayi ya kama shi. To da wannan ne Allah ya taimake shi ya komo hayyacinsa na wannan bauta, Allah ya karɓi tubansa na wannan zina da ya ta kwana 7, kuma mace ce ƙwaya ɗaya. To abin da nake so in gwada a nan, haɗarinsu babba ne. Da yawa Banu Isra'ila idan kuka lura, ko Juraiju da babarsa ta ta kiransa, ta ta kiransa, ba ta in Allah da sai kun haɗa fuska da karuwa ba mumisa ba ku haka wata ta zo da ɗa aka ce ɗan waye, ta ce da Juraiju ba. Juraiju kuma da shi ake buga misali da shi a gari, ya ban mutanen gari ya kama husumiya. Kaga da mace aka haɗa aka yi masa wannan. Ba mace ce wani shi ma abidi take hango shi, ta ce a kira mata shi zai yi shaida. Wai abu aka yi a cikin gidan za a kafa shaida, aka ce a je a kira shi, ashe ba shaida ba, sansa take. Haka ɗan aike da ya shigo nan ƙofar sai ya mayar ya rufe, in an shiga ɗaya ƙofar a mayar a rufe, har sai da aka je gun matan nan, ya ganta ta gan shi, sai ta ce kai bawan Allah ba shaida ba, na ganka kana ta ibada, ina hango ka a husumiyarka a benanka, ba shaida ba ce. A cikin uku ɗauki ɗaya, ko dai ka yi kaza da ni, ko ka kashe wannan yaron, ko ka sha wannan giyar, dole ka ɗauki ɗaya. In ba haka ba kuma sharri ya biyo baya. To nan fa ya ce bari ya ɗau mai sauƙin, ɗan miƙo min giyan nan, sai ya kora. Yana korawa sai maye ya kama shi, sai ya ce a ƙaro masa tunda yanzu bai da hankali. Aka ƙara mai, ana ƙara masa sai ya yi abin da ita kuma saboda bai da hankali. Ana yin wannan kuma ya kashe yaron. Ya yi abu ƙwaya nawa? Wa ya sabbaba masa? To abin da ake gwadawa da kaga musulunci yana kaffu kaffu da ku, ana ta kaffu kaffu da ku, haɗari ne da ku. An nace haɗari ne da ku, ma'ana wa kulikal insanu da'ifa. Wannan Allah da ya ce mun halicci mutum namiji akan namiji ne mai rauni, siyakin ayoyin namiji ne da ba zai iya jurewa sha'awan mata ba, aka ce masa ya auri baiwa, amma yayi haƙuri shi yake. To wannan wakulika duk tafsirai idan ka duba raunin sha'awa ne. Namiji sai ya zama kaman buzuzu, idansa ya rufe, sai ya afka. To in dai kuma akwai mai kiran sha'awar, za a dinga fito da nan, za a dinga kwalailai, za a dinga kada jiki, an gama kashe maza gaba ɗaya. Fitina da gaske ne, annabi ya tabbata an gama kashe su duka, sai su zan su da mana. To ai ku duba society irin nan, a kowace muka kaita daga nan Hizba, da ni aka kaita shekaru baya, ba zan iya tuna shi, da ni aka kai. To kaga irin wannan yanayin, duk gun da fito da tsiraicin mata suke ta fito da jikinsu yayi yawa, akwai matsala. Matasan gurin karatunsu zai karanci, yanda za su yi abin za su ka gansu sun zama duk ƙarfinsu shi su nan yake tafiya, tunda ai ba su yi tarbiyya ba dama, sai suka saba da ganin jikin mata kuma. Sannan kuma matan suke ƙara jansu, suke fincikar su, duk yadda suka ja su sau ɗaya, to ko ɗanki ne kafin ki samo kansa kuma ta ja shi ya jiya take, kafin ki samo kansa sai da addu'a, sai an buga sosai. To wannan sai musulunci ya ce mata su riƙa kamewa. Farko, wa karna fi biyutikunna, za ku iya fita, idan za ku fita wala tabarrajna, in za ku fita din asali dai ma wa karna fi biyutikunna ne a asali. To ai kuma za a fita karatu, ko ba haka ba? Ai za a fita asibiti, ai za a fita kasuwa. Idan akwai al'amnu min alfitna, aminta daga fitina, to ko masallaci fala tamna'u ima Allah masajidallah, idan da fitina sai ta kame a gidanta, ko masallaci balantana kasuwa. To idan kuka tashi fita, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fita da tabarruj, saboda wannan tabarrujin da ka ba ko wata wacce ta yi tabarrujin, sanda wani ya zo ake cewa irin nau'in matan da ake so, sai ya buga misali da ita. Tunda labari ya je kunnanta take sa hijabi, bata sani ba. Kawai da aka tashi kaman waye yake so, wani Kamalu fa sunansa, ya ce kaman Hasana. Kaga ganin ta har ya gane kamarta. To da same ita ma wani shi ma an taɓa faɗin cewa kaman wa za a ne, ya ce kaman ya faɗi sunan wata har da babanta ya haɗa. Da ya ce kai amma baka da kirki, ya kai ka san ka, ya ce kam, sai kuma ya manta ya faɗa. To ai kaga duk wannan bayuwa ne na buɗe jiki har ya janyo. To a ruwaya ta Sahihu Muslim, Ko mace ta gano ‘yar uwarta yadda take, ta zo tana sifanta wa mijinta ya take, haramun ne. Wannan sabo ne. Ruwaya ce ingantacciya. Ta zo ta riƙa ta, ai baka ganta ba da ta cire, ai kaza ce, ai kaza ce, yaji kaga dai ba ganin ta yi ba, ‘yar uwarta ce ta gano, sai ta je kike sifanta wa mijinta yadda take ko, to haramun ne. Allahumma sai dai idan auren ta zai, yanda aka kiyaye ma, an auren ta zai ya iya tura ‘yar uwarsa ta je ta cire hijabinta ta ganta, ta sa kaya ɗamamme, ‘yar uwar ta gano mar, ‘yar uwarsa kenan. In auren ta zai, in ya zo sai ya ce ai kaga daga kaza zuwa kaza kaza take, daga kaza zuwa kaza kuma kaza, daga kaza, ta wasafa masa, sai ya ce eh bari wannan ba haka structure din ba nake so, ko ya ce eh haka nake so. In ya ga dundu ne wannan har ganin ma matan sahabbai in za su wuce ɓuya fa suke su dan musu gani na za su aure su a gama. Yanzu sai kaga duk mun lalace, mata an ja maza, ya san in ya zo zance ana matsar da jiki, ana numfashi, in dai an yi haka sai an ji. To wannan janyo shi yake ƙara, kuma ke ce fitinanniya. Kaga wannan fitina ta buɗe, in ya tuno sai ya zo, kamar mayan ƙarfe ne, in ya tuno sai ya zo, kamar mayan ƙarfe ne. Kai wani lokaci babarsa Allah ko babarsa ta aike shi ya karɓo mata abu a chemist, in dai san zai biyo ya ganki sai ya biyo gurin, ba babarsa ce ba lafiya ba, saboda ya ji wannan abin da yake ji. To shi yasa abin gariza ce, akwai wannan raunin. To wannan abin da nake jan hankali, mas'uliya ta ƙarshe, kaga da Allah ta'ala ya tabai wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ko illa ma zahara minha, sannan kuma ya ce wal yadribna bi khumurihinna. Qur'ani ne fa, qat'iyyu thubut, qat'iyyu dalala, ba wai ne ta karantawa an haddace ai ta cin masabaka ba, ku ya shafa. Wal yadribna bi khumurihinna, tun daga nan ala jiyubihinna, duk wani inda hannu zai fito da wuya duk a sa khimar. Yau inda wuyanki ya fito ki sa a rufe, inda hannu ya fito a sa a rufe, inda haka duk a sa a rufe. Kar ta sa turare in za ta fita wanda zai ja hankali, saboda wacce ta sa turare duk inda ta girma ai za a ji turare, wa ya to da wannan ya kai haka, sai kaga wata kuma kaga turaren ya kai sansin turare kuma idan ka ya aika ko. To annabi sai ya kira ki zaniya, zaniya, mazinaciya akan harshen annabi. Kuma ya ce wacce ta sa ta gunguɗe wannan turaren ake jin kamshin jikinta kar ta zo masallacin mu. Wannan namijinta ne ai. Yanzu sai kaga in saurayi ne ma zai zo, ko ma saurayi ba, sa turaren da suke ko maza ba sa sawa. To wannan duka sai fa mun kiyaye, kuma nassi ne na Alqur'ani. Kada wani fa ya ce na tsananta, ba wani tsanantawa da ne, haka abin yake, aya ce ta Alqur'ani, aya ce, ba wani tsanantawa, kuma mu hukama ce. Kuma matan sahabbai haka suke. Ɗaya daga cikin su ma da ya ce ta ɗan tsufa, aka ce ba laifi su ɗan ajiye tufar su hijabi, sai aka ganta aka ce biki ga wannan ayar ba, tunda kin ɗan tsufa yake ajiye hijabi. Sai ta ce ai baka ji Allah ta yi la junaha ba, ba laifi a ajiye, kaga ashe da na bar abina ma ba laifi. Sai ta ce to ni na zaɓi in bar abin nawa. Ta fa ɗan tsufa fa take rufe jikinta. Aka ce ai kamar irin ku an ce ba laifi ku cire. Sai ta ce ai ce aka yi ba laifi, kaga idan na bar shi ma ba laifi. To amma yanzu a ce mai jini a jika ta zo tana ta irin wannan, to ki sani waɗanda kike fitina masu yawa ne. Shi yasa Imam Shafi ya ce shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal hifza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li asi. Kawai fa dan mace ya gani ta hadda ya kasa, ya kasa hadda, ya kasa hadda, ya kasa hadda, da kuma yana haddacewa. Aka ce masa yau tuno wani laifi da kai babba, ya ce eh wata za ta shige iska ta ɗaga ƙaurinta, ya hango hasken ƙaurin. Sai to wannan shi hana ka iya haddacewa, wannan ƙaurin da ka hango. To da Allah aka yi ɗinki show me your back daga nan zuwa Tal'udu, nan nan ɗin nawa za ka gani nan, tunda ka ga wala birin bi khumrihinna ala juyubihinna, inda wuyanta zai fito duk sai ta nuna ma koshinta ma ana da kashin nan da nan duka, har ma so ake wasu ma su dan saki mayafin dan ka gano tabbar irin kaman jikin kwalba ko wani abu haka, irin kaman an yi wa fata dilka ko wani abu haka, ka gano wannan siga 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 ɗin nan haka duk a buɗe. Haramun ne, nassin Qur'ani ake ketawa, wallahi nassin Qur'ani. Wala yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, duk inda furza za ta fito. Sannan kuma yudnina min jalabibihinna, tufar su saka. Amma asali ma fa zama a gida ne a asali, ko kuma lokacin fitar ka bi hanyoyin da ba za a harhaɗu ba, saboda Allah ya san zuciyar maza, ya sani wa kulikal insanu da ifa.
Zai iya zuwa duk ya ɓata daransa, ke ce kawai hoton, kuma ke kika cutar. Da kuma bai ki wannan ba ya gani, da kwata-kwata bai hararo ba, don ido ba zuciya ba tafiya hararo abin da ido bai gani ba. Ta wannan matsaliyar ta ƙarshe shi nake kira na rufe da ita, cewar mu gano fitina tana afkuwa a society ga cikin maza, a hargitsa tunaninsu duka, a mai da su wasu gasunan gasunan dai haka, sakamakon tabarrujat, tabarruji na mata. Mas'uliya ne ki rufe duk wani abu wanda Allah ta'ala ya wajabta shi a matsayin mai al'aura. Mas'uliya ce, nauyi ne, kar a ɗauka wasa ne. Wal mar'atu kulluha ma adal wajahi wal kaffaini, banda fuska da tafuka kawai. A ƙarshe, sanda Annabi ya taso daga Arafa zai taho Muzdalifa, ya goyo Usamatu bin Zaidi. Da ya zo Muzdalifa zai tafi Mina jifa, ya goyo Alfadl bin al-Abbas. Alfadl bin al-Abbas yana kan raƙumin Annabi, wata mata ta zo, budurwa ta taho. Alfadl bin al-Abbas tana tambayar Annabi budurwar, shi kuma ya zira mata ido. Annabi ya kama kan Fadl ya yi haka, bai ce maka komai ba, kawai ya ci gaba da wata amsa, ya kama kansa ya yi masa haka. Fadalu ya ƙara mai da kansa ya yi haka. To kaga ai bai ce wa matar rufe fuskar ki ba ko? To da wannan aka gano fuska ba mai bace, ba al'aura bace. Tunda ai ba a ce mata ke rufe al'aura ki ba, sai aka kama kansa shi din, sai aka gano kallon da yake ba kallo ne irin wannan na ayi karatu ba. Wani Annabi ya gano inda Fadalu ya tafi kuma, tunda kallon zaka gane wannan kallon ba kallo ne na zaman lafiya ba, akwai tashin hankali a cikinsa, akwai kaman jaraba, irin zaka ga kallo ko haɗiyar yau ƙirri ɗin nan haka, irin wannan yayi haka aka karkatar. To sannan da wata ta tashi, tasaddaqna tasaddaqna safa'ul khaddi, har aka sifanta fuskarta. Wannan duk ya gwada fuska ba mai bace, ba al'aura bace. Shi yasa Hijabul Mar'atul Muslima na Albani ya nuna fuska, amma a gun malaman Saudiya duka su Bin Baz fuska ma al'aura ce. Saboda haka sai kin sa niqabi. A gun sun biki sa niqabi ba, kin fito da al'aura. Amma a fatawa mafi kyau gaskiya rinjaye, fuskan mace ba al'aura bace da nan da nan, amma idan fuskar ba za ta ja fitina ba. Amma dai nan kafa gaba ɗaya al'aura ce, kafa, tafin kafa sai an rufe shi. Nassin Qur'ani yudnina min jalabibihinna, sai an rufe shi. In za a yi sallah ma kar ya bayyana, ko da a ƙurya ne daga ke sai Allah, haka yake. Aqallu ma yuzu mar'atu fi salati dir'un yusbighu ko yasturu zira'a qadamaiha wa khimar, shine abin da zai ishe ki sallah mafi karanci. To wannan mas'uliyar da Allah mu lura, kada mace ta fito ta keta wannan nauyin da yake kanta, a ƙarshe ta kasa jin kamshin aljanna. Tunda Annabi ya ce sinfani min ahalin nar, nau'i biyu ne yan wuta ne, ban gansu ba, ba za su ji kamshin aljanna ba. Ya ce kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin ru'usuhunna ka asnamatil bukhti. Kaga wayannan sifofin guda biyar, kan ma ki sake ki shiga cikin wannan layin, nauyi ne akan ki, ki yaƙi wayannan halayen. To insha Allah zan tsaya a nan. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mun yi danshi, Allah ya sa mana a mizanin hasana, Allah ta'ala kuma ya gafarta mana. Masu neman bukatoci na addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. To wannan ya ce, ta ce, assalam malam, ya ibada? Dan Allah tahiyatul masjid da ake yi in an shigo masallaci, mu ma mata da muke halarta yana kanmu? Allah ya saka da alkhairi, amin. Eh, yana kai, yana kai. Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn. Yana kan mata in sun shigo, in dai kina da alwala kan ki zauna ki yi nafila, sai dai idan kuma babu space, wannan kuma darura ce, ba matsala. Amma in dai kin shiga masallaci da alwala, za ki zauna ki yi sallah raka'a biyu, sunna ne, yana han mata, ba abin da ya cire su. Tana ciwon ciki da azumi sai ta sha magani, shikenan ba matsala, ai mara lafiya ce dama, amma za ta rama bayan sallah. Bayan sallah Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Saboda ita tana cikin fa iddatun, ramawa, min ayyamin ukhar, wasu kwanan daban wanda ba Ramadan ba. Mara lafiya ce, an mata uzuri, za ta rama. Amma to wannan ya ce mai haila za ta iya shiga masallaci. To dangane dai da mai janaba, shi wannan qat'i ne, wala junuban illa abiri sabilin. Mai janaba sai dai idan mai shigewa ne, saboda gidajensu suna yankin masallacin Annabi a lokacin, wanda zai zo ya shige ba matsala. To sai take tambayar mai janaba, a mai haila za ta iya shigowa cikin masallaci? To Safiya tana ba ta da tsarki, sanda ta kai wa Annabi ziyara yana itikafi, Safiyatu bintu Huyay, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuro kansa ta me, ta taga, ta kuma me, ta wanke masa. Wannan sai ya nuna mai janaba, a mai haila, ba ana nufin da hailar a jikinta ko in ta shigo masallaci ta zauna wai ta goga ina, ta goga haila a masallaci ba ne, ba haka yake nufi ba. Abin da yake gwada mana ita, abin da yasa bata shiga ba, akwai masu itikafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata shiga cikin su ba. Abu na biyu kuma, zuro kansa da ya ta wanke masa a waje, ai ba a wanke kai a cikin ina ba, a cikin masallaci, saboda yana so ta wanke kan ne ruwan ya zuba a ƙasa, shi yasa ya zuro kan. Abu na uku kuma, yana nuna a hannunta wannan hailarta rashin tsarki ne na jiki, amma hailar ba yana nufin a hannunta, da a hannunta akwai haila da ba za ta taɓa kansa da danshin ruwa ba ko? Saboda haka za ta iya shiga, musamman ma ta shiga don ƙaruwa da wani abu na ilimi. Akwai sahabbai da suke kwana a masallaci, su kansu masu janaban sukan yi mafarki kuma da janabar a jikinsu. Kaga ba zuwa suka yi suka shiga ba, amma suna cikin saboda abin a nan ya same su, kuma sun zauna ne don ɗaukan ilimi a ciki. Saboda haka shi ma a nan in dai ta shiga masallaci ne don ƙaruwa ko wani abu na ilimi, ya halatta. Allahu a'lam.
Sai bayan an sha ruwa ta shiga masallaci, tana ban ɗaki sai ta ga alamun haila, shi ne take kokwanto ko bayan an sha ruwa ne ko kuma kafin.
A aiduwan da al'ada ya zo wa mace bayan faɗuwar rana, azuminta. Shi yasa da yawa gurin tsarki ma, Aisha radiyallahu anha, yana na ruwaya a Muwatta Malik, irin sallar asuba da ta isha sukan yi dako, suna dan laluba kansu, tunda alamatu tuhuri lituhuri alamatan, aljufuf wal qassatul bayda, ko dai bushewa ko kuma wannan kassa fara. To mace wacce take cikin wannan halin al'ada takan duba akwai jufuf ko akwai qassatul bayda, ta tsarkaka, saboda kada ibada ta hau kanta ashe ta tsarkaka bata gano ba. To yadda suke lalubawa dab da alfijir ko asuba za ta hau kansu, sun yi tsarki ko basi ba. To haka ma idan aka yi azumi, sai da aka rana ta faɗi, sai da rana ta faɗi, ko ba a sha ruwa ba, in dai sai da rana ta faɗi al'ada ta zo, azumin ranar nan shi ya shiga. In aka zo ramuwa ban da shi, kada a ce wai sai an sha ruwa ne in ta zo. A in dai rana ta faɗi kawai, dama wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma atimmu siyama ila al-layl, shine an cika azumi, ba wai shan ruwan ba ne. Wannan buɗe baki wani abu ne daban. Allahu a'lam.
Wai yara da suke faɗa sunan mahaifinsu na gaske, sai suke faɗa musu ba zai gaske sai ba da
Kaman yaro wanda yake kiran sunan babarsa da babansa ba ladabi.
Sunansa ma na gaske.
Shi baban suke kira ko in suka ga mai sunansa?
Shi ne shi ma.
Suke kamar yanzu sunan babansa Abdullahi, maimakon su ce Abba ko baba ya dinga ce Abdullahi. In sunan babarsu Bilkisu, sai su riƙa cewa Bilki, ko ba irin anti ko wani ko a wannan ba ladabi. Musulunci abin da ya koyar da mu, laysa minna man la yujilla kabirana wa yarham sagirana wa ya'rif li alimina haqqahu. Musulunci abin da ya koya mana, kinaya abu ne mai kyau. Shi yasa kaga kaman yanzu Ummi Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, ai kaga ba ta ma da Abdullahi, amma ana mata kinaya da Ummi Abdullahi. To ita wannan kinaya din tana da asali a addini. Zaka ga kinaya wani abu ne mai kyau, irin saya wa mutum suna, a riƙa masa alkunya da wani abin nan, wata alkunya wacce take mai kyau. To ya kuma mahaifiya, ya kuma wannan mahaifi? Sannan nassin Alkur'ani ya ce wa auhayna ila ummi Musa, kaga haka ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Sannan haka ya ce wa id qala Ibrahima li abihi, kaga sai da ya ce babansa, ko sai ya ringa ta ya abati, ya abati, shi Annabi Ibrahim da zai kira. Amma Allah ya ce sanda ya ce wa babansa a siga ta ba da labari, li abihi Azara, a siga ta ba da labari. Amma a siga ta kira, da Annabi Ibrahim zai dinga kiran babansa, ya yake cewa? Ya abati, ya abati, ya abati, ko? To haka ne, ya abati. Kai ma kuma Mahaifi wani lokaci ɗanka ƙarami, ai kana ɗan sa masa ‘yan sunaye, ɗanka ƙarami ko za ka ɗan sa masa suna ko ɗan duburburi ko ɗan wannan ɗan irin dai sunayen nan da kuke sawa. Ai kaga suna ne da yake gwada tausayi ko shi ɗan ƙararrami ne haka ko ɗan fululluka ko ƴar wace ita irin wannan ko to daidai ne da irin ya bunayya, ya bunayya, ya ɗan ƙaramin ɗana, ya ɗan kai ma ka ne masa wannan. To shi ma ɗa ya riƙa cewa babansa ya abati, babarsa ummi, irin umma, irin anti, irin wannan duk ladabi ne kuma koyarwa ce ma ta musulunci. Allah ta'ala ala.
Ɗaukan Ƙur'ani bai iya yayin sallah asham. Mutum ya ɗauki Ƙur'ani zai iya.
To idan aka ce mutum ya ɗauki Ƙur'ani yayin sallar asham, Zakwan, ruwaya ce ta Imam Bukhari, Zakwan bawa ne na Aisha radiyallahu anha, shi yake jan talimanci. Sayyidatu Aisha, Zakwan yana jan talimanci sai ya ɗau Ƙur'ani tunda bai yi hadda ba, sai ya riƙa karanta Ƙur'anin. Kaga idan liman wanda bai yi hadda ba zai karatun Ƙur'ani zai iya ɗaukan me? Kai kuma mamu, yanda Aisha bata ɗau Ƙur'ani ba, ba a sa ka ka ɗauka ba. Liman zai iya ɗauka yana karantawa, amma kan mamu kuma duk su buɗa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma idan liman ya yi hadda, yana ja ya haddace Ƙur'ani, kai mamu da baka haddace Ƙur'ani ba, ba koyarwa ce ta salaf ka ɗauki kuma Ƙur'ani ka buɗa don ka ci gyaran wa sanda yake karatu ka riƙa kallo, ka riƙa kallo, ba a sa ka ba. Liman zai iya ɗaukan Ƙur'ani saboda ga kawai ya ɗauka ya ja Aisha. Mamu kuma da yake bin sa ba zai ɗauka ba. Liman da ya haddace Qur'ani, mamu mai bin sa ba zai ɗau Qur'ani yana gane wa liman ba. Allah ta'ala a'lam.
Wata wai mahaifinta ne ya ɓata.
To sannan akwai ‘yar uwa wacce mahaifinta ya fita bai zo ba, kaman ya ɓata ba a gan shi ba, take roƙon a sa shi da addu'a. Muna tawassuli da ibadojin da muke, Allah ta'ala ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya, Allah ya dawo da shi cikin aminci, Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi. Duk kuma wasu abubuwa na haɗarin rayuwa ko abin da ya shafi a wani abu wanda yake mai ɗaci a rai mai cutarwa, Allah ya kaɗe masa shi, ya dawo babu wata matsala. Sannan kuma duk masu buƙatar addu'o'i Allah ta'ala ya biya musu buƙatunsu. Wanda duk yake da wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Wanda yake kuma da wata buƙata ba mai kyau ba Allah ya canza masa, ya samu buƙata mai kyau ya kuma biya masa wannan buƙatar mai kyau. Allah ta'ala ya tarbiyantar da mu ya ba mu kariya. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ta'ala ya ɗaura mu akan tafarki na daidai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.